السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أؤيد أبسم بالله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا وإمامنا إمام المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yawa musulmi, barkamu da safiyar Laraba 22 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, 11 ga watan March miladiya 2026. Muna roƙon Allah Ta'ala ka sanya wa rayuwar mu albarka. Allah ka sanya wa zuriyar mu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fincitun, Allah ka yaye mana. Waɗanda suke hannu da hannu a cikin wannan ta'asa ta kisan mutane da garkuwa da sauran bala'o'a, Ubangiji, idan masu shirya ne, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in ba ka da nufin shiryar da su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka tarwatsa al'amarinsu. Allah ka tona asirinsu, ka hana zaman lafiya da kwanciyar hankali duniya da lahira. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin Suratul Hajji. Sura take magana akan watan kawar da al'adu da mutane suka tarar da shi na addini da na gargajiya, da kuma tabbatar da abin da shari'ar Musulunci ta zo da shi na bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma civilization na addini, domin addini is a civilized religion. Islam is a civilized religion, ba addini na 'yan ƙauye ba. Amma wanda bai ɗau bai sani ba, saboda propaganda ta Turawa, sai suna nuna addinin ne ba ƙauye, alhali su ne ƙauyawa ba su sani ba. Bari mu ɗauki misali da suke cewa wadda me za a matsa mace ta sa hijabi? Suna ganin civilization shine mace ta fita da sassan jikinta domin ta nuna beauty da Allah ya mata. To amma Allah da ya beauty shi ya ce a rufe beauty. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ashe wanda ya halitta ba shi ba ne mafi sani abin da ya dace da ita? Amma saboda tunanin cewa suna son amfani da wannan dama, sun san cewa mace watan kibiya ce da makami na shaidan, kuma duk inda za ta bayyana da tsiraici, shaidan zai ci nasara, shaidan zai ci nasara. Da haka ya za a yi amfani da wannan makamai a nuna shine civilization, shine wayewa? Sai aka ce, Turawa suka ce ai mace ta fita da jikinta, ta yi ainihin shiga irin yadda take so don ta nuna tsirecinta, domin ta zama fitina ga al'umma. Sun san cewa idan har al'umma su ga wannan hali na kallon tsirecin mace, to imani zai ruguje, sannan za su samu nasara akan mutane. Wannan shine kadai civilization da ke ciki, amma babu abun da ya kai addinin Musulunci civilization. Allah shi ya halicci mace, kuma ya san irin yadda ya sanya alaƙa tsakanin namiji da mace. Sai ce to ita ta sanya hijabi, ta rufe jikinta, musamman in za ta fita. Fala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku dinga fita da tsireci da gaye-gaye irin na jahilan farko. Ashe ya nuna jahiliya ne tsireci, don mutanen jahiliya suke da wannan civilization. Addini da ya zo sai ce ta rufe jikinta. Saboda me? Saboda ta zama kariya ga kanta da kariya ga waɗansunta. Kariya ga kanta, domin zalik adna an yu'rafna fala yu'zain. Wannan shine mafi kusancin da za a gane su mutanen kirki, ba za a cutar da su ba. Kariya ga waninta, mai bai gani ballanta kuma shaidan ya tunzura shi zuwa ga abin da yake bai da kyau. So idan ta fito akan titi da hijabinta, Abubuwan da ke ɓoye Allah ya ba su matsayin sirri, kuma ya ce wannan sirrin sai wanda ya biya sadaki ya aure ta shine za je ta bayyana masa wannan sirrin, wanda ba shi ba kuma ta rufe. Kaga kenan kowa sai ya kasance yana da nashi sirri a gida, bai gani ba a waje, sai a zauna lafiya. Amma a lokacin da ta fitar da tsiraici, sai ya kasance maza suka ganta. Shaiɗan dama Annabi ya ce ishtarafa shaitanu, idan mace ta zo za ta wuce sai shaiɗan ya ƙawata ta, ko ba ta da kyau sai ya ƙara mata kyau. In ta ba da baya ya bi ta a baya yana ƙawata ta. To in ta fitar da wannan tsiraici sai ya zama kuma akthar wajen ƙawatarwa. Kinga ta sa mutane a cikin me? A cikin fitina. Ta sa maza a cikin fitina, ta sa kanta a cikin fitina. Indiya wanda sun fi kowa ainihin yawan fyaɗe a duniya, musamman gang rape, an gano cewa dalili shine wannan fita tsiraicin. Fita tsiraicin daga cikin manya-manyan dalilan da yasa Indiya take da gang rape fiye da kowace ƙasa. Don sun waye gari suna ganin wannan tsiraicin shine wayewa a gare su, kamar yadda Turawa suka karantar da su. So addinin Musulunci yana da civilization, yana da wayewa. Wannan sura tana daga cikin abin da ke karantarwa wayewa na addini. Shi yasa ayar ƙarshe da muka kwana a kanta jiya, ta 46, ya ce, "Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha." Mutane su yi tafiya a bayan ƙasa sai su samu zukata da za su dinga yin amfani da hankali wajen auna abubuwa. Wajen auna abubuwa. In dai ka yi tafiya, to ilimi ne wanda ko a littafi ba ka samunsa, ba kuma wani malami da zai iya karantar da kai wannan ilimin. So shi yasa ake cewa tafiya mabuɗin ilimi. Bahaushe ya yi gaskiya, ba tafiya mabuɗin ilimi, cewa tourism is a key to what? To knowledge. In dai za ka yi tafiya, to za ka samu ilimi, kuma ilimin da zai amfani ka fiye da ma yadda za ka karanta a cikin littafi. Shi yasa ya ce fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanu yasma'una biha, ko kuma kunnuwa da za su dinga ji da su, sai ka je ka ji abun da baka karanta a cikin littafi ba, ka je ka ga abun da baka karanta a cikin littafi ba, sai ya zama darasi gare ka, sai ka gode wa Allah da ni'imomi da ya maka. Yana daga cikin abun da ya sanya aikin hajji aka sa shi a cikin matsayin rihila, ya kasance rihila, ya kasance wani tourism ne, za ku je ku haɗu da jama'a daban-daban. Kuma duk mutumin da ya je aikin hajji, lalle zai yi mai, zai ga ikon Allah. In kana takama da mulki, ka tarar da wanda ya fi ka. In kana takama da talauci, ka tarar da wanda ya fi ka. In kana takama da kyau, ka tarar da wanda ya fi ka. In kana takama da muni, ka tarar da wanda ya fi ka. In ma kai gurgu ne, ka tarar da wani ko kafafuwan da hannayen kaf babu. Wallahi na ga wani mutum, dan dai ba kyau ka ɗauko hotonsa, babu hannaye nan gaba ɗaya, yankakku ne, haka aka haife shi. ‘Yan hannaye tsiri-tsiri ga su, ƙafafuwan ma babu, har nan babu, su ma ga ‘yan ƙafafuwa da kisan hannun jariri. Amma ga shi yana mulmula, yana labbaik Allahumma labbaik, yana murmushi. Yace to ina wanda suke can ganin su miskinai ne, suna bara. Ga wani shi ba hannayen ba ƙafafuwan, kuma ga muni. Duk an hana shi duk wani abu da za a ce gashi wanda za ka yi takama da shi, babu. Amma gashi yana tafiya yana gungurawa, yana labbaik Allahumma labbaik, Allahumma inni ashkuruka bi ni'matik. Ina gode maka da ni'imarka. Na yi tsaye na yi shiru. To akwai darasin da ya kai wannan? Babu darasin da ya kai wannan, wanda a littafi ma ba za ka karanta, ko an siffata ma ba za ka gani, amma can sai gani gashi fa yana ɗawafi kuma yana godiya ga Allah. So yana daga cikin siyaha, tourism na daga cikin abun da yake wayar da kan musulmi, shi yasa Musulunci ya ce a yi siyaha. Afalam yasiru fil ard, su yi tafiya a bayan ƙasa, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanu yasma'una biha, sai ce fa innaha la ta'mal absar, domin idanuwa ba sa makanta, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Abun da ke makanta a cikin jikin mutum su ne zukata da ke cikin kirazansu, su ne masu makanta. Allah ka samu dace. Za mu tashi aya ta 47, ya ce wa yasta'jilunaka bil azab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa yasta'jilunaka bil azabi, suna gaggauta ma azaba. Idan kun tuna mun karanta Suratul Anfal, suna cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Maimakon ka su ce ya Ubangiji, idan wannan Qur'ani da gaske ne daga wajenka yake, ka shiryar da mu. Wannan shi ya kamata. Shi yasa Hirkal da ya kawo ziyara, Abu Sufyan ya gaya mai wata magana, ya kuma gaya ma Abu Sufyan wata magana. Ya ce amma tun da ke ban taɓa ganin daƙiƙan mutane irin ku ba. Ya ce kamar ya? Ya ce daƙiƙanci duk ya kai ku ce wa in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min sama. Wai in dai wannan Qur'anin gaskiya ne daga wajenka ya zo, wai kai mana ruwan duwatsu na bala'i daga sama, shine alama. Ai sai ku ce Allah ka shirya da mu mu gane. Amma kuna cewa in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama, ka aiko mun da duwatsu na bala'i daga sama, aw itna bi azabin ali, ko ka aiko mana da azaba mai radadi. To amma me yasa Allah bai yi ba? Sai ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance mai azabtar da su alhali kai kana cikin su ba ya Rasulullah. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Bai yiwa Allah ya azabtar da su alhali akwai masu istighfari a cikin su. Bi ma'ana akwai har yanzu akwai musulmi a cikin ku, ya za a yi a azabtar da ku? Shi ya saka duk al'umma take da masu yawaita istighfari, Allah yakan kau da kai daga abin da take aikatawa. Duk inda ga azaba ta sauka, to akwai ƙarancin masu istighfari. In dai akwai istighfari, azaba ba ta sauka. Haka duk inda ake da salatun nabi sallallahu alaihi wasallam, azaba ba ta sauka. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Yace wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kana awliya. Me zai hana Allah ya azabtar da su in ba da waɗancan dalilai guda biyu ba? Alhali watan suna kange mutane daga masallaci mai alfarma, kuma sun san ba suka cancanci wannan masallaci ba. In awliya'uhu illa almuttaqun. Wanda suka cancanci masallaci mai alfarma shine masu tsoron Allah, musulmi. Su suka fi cancanta don suke bautawa Allah, kuma ɗakin kuma na Allah ne. Amma ku mushrikai ku ce wai gida naku ne, har ma kuna wa musulmi gori, wacce ai to mu muke ciyar da alhazai, mu muke kaza, mu muke kaza. Sai Allah ce aja'altum siqayatal Hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah. Ba sa zama daidai. Yanzu kawai kada ka zo misali ka ce kai kafiri ne, shikenan do za ka zo ka yi fentin masallaci, wanda suka zo sallah kana dan ba su, da kai da wanda yake sallah ya fi soyayya a wajen Allah? Wanda yake sallah, dan shi ya san darajar mai ɗakin, kai baka san darajar mai ɗakin ba. Kana ganin darajar mai zuwa ɗakin ne ba mai ɗakin ba. Saboda haka sai Allah ta'ala ce a ai ba sa zama daidai, cewa wai kuna kula da masallaci mai alfarma har kuna tafiya ku tafiye tafiye, sun kun sawa kanku ko samo riba zai cire ya cire wani abu da zai dinga ba masallaci mai alfarma ana shayar da alhazai. Duk wannan ya ce li ila fi quraishin ila fi rihlati shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt. In dai har suna son wannan godiya suke so su yi ko kuma da gori, falyabudu rabb hadha albayt, su bauta wa ubangijin wannan ɗakin, shine ɗakin Ka'aba, shine Allahu tabaraka wa ta'ala. To amma kuna nan kuna rabbana in kana hadha huwa al-haqq min indika famtir alaina hijaratan min as-sama aw itna bi adhabin alim wama kana Allahu liyu'adhibahum anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wama lahum alla yu'adhibahum Allahu wa hum yasudduna 'anil masjid al-haram wama kanu awliya in awliya'uhu illa al-muttaqun walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wama kana salatuhum 'inda al-bayti illa muka'an wa tasdiya. Sallan da suke, dawafin da suke a wajen ɗaki bai kasance face shewa da ihu kawai, ba wani girmama Ubangiji, ba ainihin kiran Allah a ciki, kuna haɗa Allah da wani, kuna shewa. Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da ya zo yana ɗaga sauti a cikin masallaci mai alfa yana ihu, wannan aya ta shiga cikinsa, yana koyi da jahiliya. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Da haka sai Allah ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Za ku ɗanɗani azaba saboda kafircinku. Kun tara dukiya, za ku tara dukiyar kuma ta zama hasara gare ku. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, sai ce fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun.
Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumuhu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika hum khasirun. Duk wannan yana nuna izgili da suke na cewa wai a kawo azaba. A cikin suratul Sad suna cewa rabbana ajjil lana qitna qabla yawmil hisab. Ya Ubangiji, ka gaggauta kawo mana namu kason na azaba kafin tashin kiyama. Rabbana ajjil lana qitna qabla yawmil hisab. Wannan shi ta addu'a su. Sai Allah ta'ala ce wa yasta'jilunaka bil azab, wai suna gaggautar da ka, suna yi maka gaggawan a kawo azaba. Walan yukhlifa Allahu ada, su sani Allah bai taba saba alƙawarinsa kuma ba zai taba ba. Allah ba zai taba saba alƙawarinsa. Zancen azaba tana nan, amma me yasa aka samu delay? Saboda me? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Domin yini ɗaya hakika wajen ubangijin kamar shekara 1000 da ku kirgawa. Kenan yanzu idan aka yi ni ɗaya a wajen Allah, mu sai mun shekara 1000 aka samu yini ɗaya. So awa ɗaya a wajen Allah shekara 83 ko da huɗu. Sai ka shekara 84 sannan kai awa ɗaya a wajen Allah. Yanzu dukkan ba wanda ya kai awa ɗaya ko rabin awa. Kila akwai 'yan rabin awa suna na ba mu sani ba, amma dai da yawa ba su kai ko rabin awa ba, ko ba haka ba? Eh, so yanzu mu mun kai rabin awa, mun shiga cikin second half. Eh, rabin awa sai ka shekara 84 sannan kai awa ɗaya ta Allah. To don haka idan har azabar da za a yi maka saura awa ɗaya a maka da ita, a maka ita, sai awa ɗaya a wajen Allah, kenan saura shekara 84 kenan. Idan kuma saura kwana ɗaya Allah ya azabtar da kai, a wajen shekara 1000 kenan. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya a wajen Ubangijinka kamar ainihin shekara 1000 ne, shekaru irin wanda kuke kirgawa a duniya. Wa ka'ayyin min qaryatin.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Wa ka'ayyin min qaryatin, ai da yawa yawa daga cikin alƙaryoyi, ai mutanen alƙarya, amlaitu laha, na yi masu jinkiri, ban azabtar da su ba, aka ɗau lokaci. Wa hiya zalimatun, alhali suna ma zaluntar kansu. Mutanen Annabi Nuh shekara nawa suka yi? Shekara 950 ana masu wa'azi, an masu jinkiri. Mutanen Samudawa da Adawa, Annabi Lut kullun ya je wajen Ibrahim sai ya kai koke, ya ce Ibrahim, wallahi abubuwa ga sunan. Lutu yaya? Ya ce wallahi babu canji, kullum abubuwa lalacewa suke yi kullum. Ibrahim ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kullum ya zo, ka yi haƙuri. Lutu shi kansa ya gaji. A zo a kwanta gabanka, a cire kaya, a yi liwaɗi a gabanka, kuma a ce ka je gaya wa Allah, abun ya ishe shi. Amma duk da haka ba azabtar da sai da lokacin yayi. Amlaitu laha, na yi masa jinkiri, thumma akhastuha, sannan na kama su. Da haka jinkiri a wajen Allah ba shi yake nuna ba zai kama ka ba. Inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflitu. Allah yakan yi wa azzalimi jinkiri, in ya kama shi ba zai kubce ba. Wannan shine ka'idar Ubangiji, yakan ma jinkiri domin jinkirinsa shine ko Allah zai saka tuba, ko Allah zai saka tuba. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Haka kama Ubangijinka yake, in ya kama alƙarya lalle kamun sa mai ciwo ne. To amma dai yana da jinkiri, Allah na jinkiri. Yanzu ba don jinkirin da Allah yake ma cikin mu, wa zai rayu? Wa zai zama yanda yake? Duk cikin mu nan wa zai rantse bai laifin da ya fusata Ubangiji ba? Akwai? Babu. Amma sai Allah ya ma jinkiri don ka tuba, don ka ƙara gyarawa, ka ƙara shiri. To shine yake cewa amlaituha thumma akhastuha wa ilayya al-masir, kuma makoma zuwa gare ne take. Sai ya ce mai
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Qul, ka ce masu ya Rasulullah, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Kiran da aka yi mutane a farko, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum, ittaqu rabbakum, ku ji tsaron Ubangijinku, inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Lalle girgiza tashin kiyama al'amari ne mai wahala, mai girma. Yace to ka gaya musu, inna ma ana lakum nadhirun. Wancan magana nake gaya muku game da tashin kiyama da azaba da sauransu, ni fa ba kowa ba ne face mai gargaɗi, mubinun, mai bayyana da gargaɗi. Jan kunne kawai na zo in maku, ni dan aike ne. Wa ma alar rasul illa al balagul mubin. Ba abun da ke kan dan aike face ida saƙon da aka aiko shi. Lasta alaihim bi masaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Baka da ikon cilasta su yi, iyaka ka gargaɗi. Inna ma ana nadhirun mubin. Sai ce fallazina amanu wa amilus salihat. Cikin gargaɗin da na zo in maku da bushara shine fallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka aikata aika masu kyau, lahum maghfiratu, suna da wata irin gafara daga wajen Ubangiji. Gafara masu aka sa ta a nakira, wata ke watan unquantifiable gafara, ba wanda ya san yawanta, ba wanda ya san ƙarshenta ko girmanta sai Allah. Wa rizqun karim, da kuma arziki karim, watan wanda yake na girmamawa, shine aljanna. Ba abun da za a yi maka a girmama ka da ya kai aljanna, babu. Yanzu da Allah, mata da ta rubuto wasiƙa ta ce a mata addu'a a su samu, suna gidan haya da sauransu. Yanzu in aka samu wani ya zo ɗanɗara musu gida a Sokoto, ce zo su shiga, akwai girmama da kai wannan? Balanta aljanna. Wannan fa gidan da tufa toilet ba a ciki, an jima ciki zai murɗa, wancan ko babu. Wannan gidan akwai bacci, can babu. Gida na karimci shine gidan aljanna. Shi kaɗai ne gidan da babu toilet a ciki, kuma ana murnar rashin toilet. Duk wanda zai sai gida aka ce babu toilet, ba zai saya ba. Ka je za ka hiyan gida, ko gida za ka saya, ko za ka yi, a ce babu toilet, eh to akwai za ka saya? Sai an ba sai ko ka saya, sai ka yi providing toilet, banda aljanna. Shi yasa ya ce wa rizqun karim. Walladheena sa'aw fi ayatina.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Yace walladheena sa'aw fi ayatina, waɗanda suke kai kawo wajen faɗa da ayoyinmu, mu'ajizina, suna ƙoƙarin gajiyar da waɗansu mutane ko kuma suna gajiyar da kansu, domin ba ka iya dushe hasken Allah. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Ko mushrikai ba sa so fushin abin nan, hasken Allah gashi nan zai ta yaɗo a ko'ina. Ba'atha Allahu rasulahu wal huda, ya shiro, ya aiko da shari'a da kuma manzanci. Kuma duk yanda kai ka danne musulunci, kana danne sai sake bulla, kuma gan shi ya ƙara girma. In ka danno shi kana ganin yayo ƙasa, da ya tashi da kasan wani spring sai ya yi sama. America tana faɗa da musulunci shekara da shekaru a waje, shi kuma yana ta girma a cikin gida. Yanzu a duniya ba inda ake musulunta kamar America, ko ba haka ba? Tana faɗa da musulunci a waje, kuma yana nan yana mata ɓanna a cikin gida. Ingila an ce duk mafi yawan cocina duk an sayar, sun zama masallatai, saboda sun gaji ba mai zuwa coci. Da haka gashi nan ku saya. So yana daga cikin alkawarin Allah cewa ba ka iya danna addinin musulunci. Duk wanda suka ce za su yi faɗa da addinin musulunci, su dinga kai da kawo, suna ƙulla munafici don ƙasar da addini, Allah ta'ala ce suna wahal da kansu ne. Mu'ajizin, suna wahal da kansu ne, za su gajiyar da kansu. Ula'ika ashabul jahim, kuma waɗannan su ne mutane wata jahim. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai ya ce mai
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
To ga wata mu'jiza ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala wanda ya bar wa kansa, shi kaɗai ne wanda kuskure baya zo masa. Amma hatta annabawa, shaidan yakan sanya wani abu a cikin tunaninsu. Kaga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, gashi an aiko mala'iku, sun gaya masu mala'iku ne cewar za a halaka mutanen Annabi Lot.
Sai ce inna fiha Luta. Ya za a halaka su kuma a Lutu yana ciki? Yanzu kaga ya shigar da magana, ya manta cewa Ubangiji mai iko ne akan komai. Ko azabar ta sauka, Allah ya ga daman Lutun na ciki ko bai fita ba, ba za ta same shi ba. Haka Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, shi a tunaninsa abun kirki yayi, ya guje wa mutane masu izgili, mutanen Ninawa, ya yi hijira ya tafi. A wajensa abun kirki ne, amma shaiɗan ne ya sa masa wannan tunanin cewar ka gudu kawai kada a izgili da ake da ainihin da Allah, azaba na iya sauka ta zama kai ma ka shiga ciki. Sai ya gudu, gudun kuma sai aka kama shi. Fa zanna allan naqdir alai, yayi zaton cewa ba za mu kama shi ba. Da muka jefa shi a cikin kifi, ya ga duhu, sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai ya ce fastajabna la. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi a tunaninsa idan Ƙuraishawa manya manya suka karɓi musulunci, ai komai yayi daidai. Dan in manya suka bi, yana ganin ƙanana ma za su bi. Da haka tun yana ƙoƙarin rarrashin su Abu Jahal su shigo addini, dan me Abdullahi ibn Ubay ibn Salul zai zo ya ce ya Rasulullah allimni mimma allamaka Allah? Kuma sai ya fushi, dan me ya zo ya ɓata mai lissafi. Yana cikin rarrashi, kun ga addinin nan Allah shi ya aiko ni kaza kaza. Suka ce to mu kaga abin da muke so, in har kana son mu yi addinin nan naka, Qur'anin mu daban da na talakawan nan, sallan mu daban, masallacin mu daban, komai namu daban. Amma ka zo ka ce mu haɗu da su Bilal da su wane ne, bayin mu ne fa, bayin mu ne fa. Shi yasa nake ga ba wanda ya kai Balarabe rashin kirki. Ko yanzu kuna ganin abubuwan da suke faruwa a boye-boye da ake kai musu, housemates da ake kai musu, irin abubuwan da suke, wallahi Turai ba sa yi, Turai ba sa yi. Su kama ta, su zane ta, sun mai da ita kamar baiwa. Akwai wanda ma aka nuno yana dukan ce saya suka yi, baiwa su ce ta yin baiwa ce, sai kuma ta dukan bala'i. Kai, akwai wanda aka nuno clip ɗin nan ya daɗe a cikin wani, a cikin abin nan nawa, a tab nawa wanda ya lalace. Mutum ne fa, wai baiwarsa ta yi masa laifi, haka aka kwantar da ita, aka buɗe bakinta, yana mata kashi a cikin baki. Na rantse da Allah, na rantse muku da Allah, yana kuli kuli ci. Ka gaya ma inda ba dabbanci da rashin kirkin da ya kai wannan ɗan adam. Wallahi tallahi yana nan, na ya daɗe ina mamaki wannan abu. Balarabe, waɗannan mutanen da Allah bai aiko addini a cikinsu, Allah kaɗai ya san. Ko yanzu ma duk da addinin, kuna ganin da ƙyamar take, suna ƙyamar mutane fiye da ƙima. Inda Allah ya durƙusar da su, sai suka waye gari kuma Turawa suke ganin wayewa, suna son su yi kwaikwayo da Turawa, komai nasu Turanci Turanci, su kuma Turawa ba sa son su. Sai zama son masoyin ƙoshin wahala. Mu muna son saboda addini, ba sa son mu. Su suna son Turawa saboda waye, Turawa ba sa son su. Mu mai ta wahala, mai ta ƙaƙale, sai mun yi Sudais, sai mun yi Larabci, sai mun yi abin nan. Su kuma suna nan Turancin ne yake burge su. Ga harshen Annabi, harshen 'yan aljanna, harshen Ƙur'ani a bakinka, amma ba ka ji da shi. Eh? Kana ji da Turanci. In Balarabe ka mai Turanci, girmanka da yake gani ya fi ka masa Larabci. Wani abu da ya faru da ni wani shekara da muka je aikin haji, tunda kun ga ai ana most of ziyara da ake zuwa da safe ne ta alhazai, za safe ne. Asians mafiya suka fi zuwa da yamma. So ni na zo na shigo hotel, na ajiye, zan sake alwala, na ajiye passport na da documents nawa, na ajiye, sai na shiga toilet. Ina gama alwala in fito, sai na ji ana iƙama. Wajen sauri sai na manta documents ɗin. To kuma gani da sallar da jallabiya da kuma taɓa ni ga hadisi. Kaga ban da bambanci da intikari. Aka zo ana gama la'asar a Madina fa, ana gama la'asar, sai na tashi na je Uhud a ƙafa. Na je ina zagayawa kawai, sai police suka kewaye ni, suka tare ni, suka ce daga ina? Kuskure ɗaya sai na yi Larabci. Wallahi da Turanci ne da zai tsiratar da ni. Astaghfirullah. Amma sai ne harshen su wai su fahimce ni, sai ni ce ana min al-hujjaj. To ina evidence? In taɓa babu.
Sai na ce musu da Allah sai haƙuri, na manta shi a hotel. Yadda kasan summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Wallahi na yi na yi da su su ɗauke ni ma a je hotel in ɗauko in ba su, suka ce sam. Wallahi haka suka sa cikin Black Maria sunna inda ake sa 'yan tikaren nan. Gani da jallabiya ta tikare, ga da ga taɓa nika hadisi, in ka gani ba karɓa da tikare kam. Wallahi haka na wuni tun da aka yi la'asar ɗin nan, bayan azhar na tafi, bayan la'asar na tafi, tun da aka yi har rana ta faɗi na cikin motar nan, ga mugun zafi. Sai da aka zo canji shifting, wanda suka zo shift sai suka karɓe ni suka tafi da police station. Na je kuma suka ƙwace wayata, a bari ma in yi waya babu. Na zo na zauna, magariba ta yi, na yi sallah magariba, na ce ya Rab inni mazlumun fantasir, an fi ƙarfi na kawo man agaji. Ana nan sai ga wani, sai ga babban su ya shigo. To Allah da hikimarsa wani lokaci sai ga Allah ya karkato da mutum ya kalle ka. Sai ce man min wain anta? Sai na ce masa Nigeria. Ce Nigeria ma za ta faɗa ish tabqa hina, me nake ana? Na ce masa kaji kaji kaji. Sai kira office ya ce wannan ya ce kun karɓi wayansa. Suka ce eh, wai suna zaton na shigo illegally. Na ce ni ba illegal ba ne, kuma na yi da su su kai ni hotel in ɗauko in nuna masu ƙi. Ya ce ina da wayar wanda zan iya kira ya kawo man? Na ce eh. Fortunately aka bani wayar, na duba sai na ga lambar Malam Shaɗari ta Saudiya, shine last person da ya kira ni. Sai na kira shi, ina kira sai ya ce ya rajal. Na ce ina ba rajal, wallahi mun sa'o. Ya ce ya ragal, ya rijal. Na ce wallahi ba rijalun ana, muna nan mun zama nisa'u. Ya ce me ya faru? Ce ina hannu Barau a hannun mata. Ya ce me ya faru? Ce da Allah kana ina? Ya ce kana ina ne? Ya ce ina harami. An gama isha ba su gaska wance. To da Allah ka je ɗakinmu a buɗe ka ɗauko man documents da ka zo ka kawo man a police station da ke masallacin Masjidul Ijaba. Ya ce me ya faru? Ce wallahi ba magana, kai dai ka kawo kawai. Shaɗari ya ɗauko ya kawo man tare da waɗansu alhazai da motar ma alhazai aka kawo, ga motar Nigerian Pilgrims aka kawo documents na buɗe na basu, suka ce allan baran sai Hajji Commission sun zo. Wallahi sai Hajj Commission sun zo. Aka aika Hajj Commission officials suka zo, suka ce alhajin ku ne? Suka ce eh, ga fa document ga komai. Suka ce sai Hajj Commission sun sa hannu, sun rubuta undertaking cewa ni ɗin nan na shigo ta hanyar su, in wani abu ya faru su ne za su ɗauki responsibility. Aka rubuta, suka ce kuma kowa sai ya sa hannu. Haka aka jera mutane 18 akan mutum ɗaya. Ban bar wajen nan sai ƙarfe 1 da wani abu. To wallahi da turanci kai habawa sai su ƙyale ka, amma tun da kayi harshen su kuma kayi kama da 'yan tikare, sai na zo tukuroni. So summun bukum umyun fahum la yasma'un, ba sa jin magana. Wai ka ce Allah ma ba su damu ba, ba su damu ba. Ina ciki aka zo da wani ɗan Bangladesh, kawai ya yi saɓani da shi ɗan Saudiya. In ka ga yadda suka dinga dukan sai da ka san su mala'iku, wannan ya dake shi, wannan ya shure shi, kuma wallahi shi ke da gaskiya. Amma don me zai faɗa ɗan ƙasa? Don me zai ɗan ƙasa zai kawo shi ya ce ya masa laifi? So mutane ne wanda suke ba su da kirki. Amma inda turanci ne, mun bar Abu Dhabi, mun bar Doha, I mean Emirates, muka je ana bin layi an isa, tunda is a combined flight. Wallahi wani na can ƙarshe da passport ɗin America, yana fa can baya, amma koya aka ya ɗaga suka hango shi tun daga can immigration ya fara hamman ta'al huna, hamman hamman ta'al huna. Bai ji shi, shi bai ma san yana yi ba. Sai ya ce ma abokinsa yalla duk hamman hamman haza amurki amurki amurki. Wallahi aka zo aka ja mutumin, shi bai san ma ko laifi ko bai, aka zo waƙi alai amriki amriki, aka buga masa yalla yalla yalla. Mu kuma nan eh tunda yana da passport ɗin America. So sun raina mu, sun wulaƙanta mu, sun mai ba kun komai ba. Kun fi su san addini nan, mun fi sanin sa, mun fi su iya shi, amma kuma ba sa son mu.
Sai kila 'yan kaɗan daga cikinsu malamai, kila wanda suka yi karatu, amma wallahi Balarabe sai dai kawai ya maka izgili, sai dai ma izgili. Allah Ta'ala ka tsare mu. So yana daga cikin abun da Allah Tabaraka Ta'ala ya jarabi Laraba da shi, son Turawa. Mu kuma aka jarrabe mu da son su. Kaga duk su jallabiyo nan duk su muke koyi da su, amma ba sa gani. Ko da ɗaya ku ɗan yi ɗan kara ku ce ya sa irin kayanmu, ashe na yi laifi. In kila da kayana ne na gida na ɗaya turanci yau za a ɗan abin nan. To tun daga ranar wallahi lokaci ƙiri-ƙiri sai in na fahimci baka jin turanci sannan in ma larabci, ko in na fahimci ba za ka kama ni ba, tun da an koyar da kai darasi. To shine wannan shine ake kira watan umniya. Umniya shine ka ƙudurta za ka yi abu kana ganin daidai ne, sai shaiɗan ya sanya maka wani abin da zai zama kuskure ne. Shine umniya. Kaga shi yanzu tunaninsa idan suka musulunta, a shi Abdullahi ibn Ubay, Abdullahi ibn Ummi Maktum, irin su duk banza ne. Suka ce a ba su addinin su, komai nasu daban-daban da talakawa. Sai Annabi ya ɓata rai zuwan Abdullahi. Suka ce ka gani ma Madina ma har da makafi a ciki. Sai suka da suka bar shi. To Annabi ransa ya ɓaci domin yana gani ya dogala mai lissafi, don me zai zo ya hana shi ya ƙarasa convincing nasa? Bai san a wajen Allah ba haka ba ne. Allah ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, ya ɓatar ya juya baya kawai dan bukawa ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, me ya sanar da kai ya zo ne fa ya tsarkaka? Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, ko ya wa'astu azai amfane shi. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda. Amma saboda wancan masu wadata suna jiji da kai, shine zaka kange wani daga shigowa addini. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Wanda ya zo maka yana cike da imani, yana so ya karɓi addini, kuma kana banza da shi, talaha, kalla innaha tazkira. Aka ja kunnen Annabi. Tun daga ranar Annabi bai sake ba. Ni ya ga Abdul ibn Maktum sai ya ce masa marhaban biman ataban zahi fihi, marhaba da wanda Allah ya zage ni a kansa. Ya shimfiɗa mai mayafi ya zaunar da shi, kai har halifanci ya bai sau uku a Madina. In za a yi tafiya a ce shine khalifan manzo Allah a wajen. Saboda haka addinin Musulunci addini na kowa da kowa, aiki yake buƙata, ba wai kala ba ne. Shi yasa Bahaushe nake tausayin Bahaushe. Shi Bahaushe a Najeriya ganin shi kuma addinin nashi ne. Duk wanda ba shi ba gani yake kamar ba addini yake ba. Sai ka ji ce addinin Bayarabe, addinin Nyamuri. To kai addinin naka ne? In dai ta yare ake bi, waye ga wa ina Hausa take? So addini na kowa da kowa ne, kuma actions ake so ba wai magana ba. Shi yasa yake cewa ummatuhu amalan la ummatuhu nasaban wala isman. Ba wai suna ko nasaba ba, aiki ake so. Duk wanda ya aiki shine daidai a cikin addini. Man amila amalan, watan man amila minkum amalan, watan duk wanda ya aikata aiki mai kyau daga cikin shine na Allah. Allah ka sa mu a ciki. Shi yasa ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu taɓa aiko wani ba gabanin kamin rasulin, na wani manzo, wala nabiyin, ko wani annabi, illa idza tamanna, face idan yayi gurin yin wani abu, alqa shaytanu fi umniyati, sai shaytan ya jifa a cikin wannan gurin da yayi. An gane? To amma fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu, sai Allah ya kawar da abin da shaytan ya saka masa a cikin zuciya. Thumma yuhkimu Allahu ayati, sannan sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, Allah mai masani ne na abin da ya dace da komai da kowa, hakimin kuma mai hikima a cikin duk abin da ya yi. Sai ya ce mai
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim maradun, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya, watan liyaj'ala ma yulqi shaytanu, domin Allah ya sanya abun da shaytan ya sanya a cikin wannan gurin na wannan annabin fitnatan, sai ya zama jarraba lil ladina fi qulubihim maradun, ga waɗannan da ke da cuta a cikin zukatansu, wal qasiyati qulubuhum, da kuma wanda zukatan suka kekashe suka bushe, su ne munafukai da kafirai. Wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id, haqiqa azzalimai suna cikin saɓani tsakanin su, ba'idin, saɓani mai nisa.
Wannan ya ce sun ce a'a, Lata da Uzza bana su ne alloli, wannan suka ce Isa ne Allah, wannan suka ce a'a, Uzairu ne Allah. Kowa ya rungumi nashi, suna ta saɓani tsakaninsu. Wal ya'lamu alladhina utul ilma.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Wali alamar ladina utul ilma, kuma domin waɗanda aka ba su ilimi su san cewa annahu alhaqqu min rabbik, cewa wannan canji da aka samu a cikin ko wahayi ko wani abu da shaidan ya so ya kawo rikici a kansa, gaskiya ne daga wajen Ubangijinka. Ai Allah ya buga misali da sauro, ya ce sauron da ya buga misali da shi masu imani za su fahimta, amma kafirai ba za su fahimta ba. Allah da kansa ya ainihin buga misali a cikin Suratul Baqara, ya ce fa'amman ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq, cewa inna Allah la yastahi an yadrib mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Allah baya jin kunya ya buga misali na sauro ko abin da ke samansa da kankanta ko da girma. Duk Allah na iya buga misali don ya zama fahimtar kowa zai iya gane mai Allah yake nufi idan mai imani ne. Ya ce fa'amman ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim, amma masu imani sun san wannan misalin gaskiya daga wajen ubangijinsu. Da Allah ta'ala ya ce mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya ka mathalil Ankabut, misali wanda suke riƙon wani Allah su bauta masu bar Allah kamar misalin gizo-gizo ne. Ittakhadhat baitan, gashi ya zo ya gina gidansa, sai ce wa amma wa inna awhanal buyut labaitul Ankabut, kuma fi raunin gida rusashi shine gidan gizo-gizo, ko iska ya kada zai rusa shi. In ka je da tsintsiya kana haka shi kenan ya ka tafi da shi. Amma wai shi gidansa ne, ya dogara da wannan gidan, gidan da bai maganin ruwan sama, bai maganin sanyi, bai maganin iska, bai maganin zafi, amma wai gidansa ne. To haka duk mutumin da ya ɗauki wani abu yana bauta masa ba Allah ba, yadda gidan gizo-gizo bai iya bashi kariya, haka wannan bai iya kabar. Yanzu da Allah muni da kuma fahimci Allah ba. Ya ce wa amma ladaina fi qulubihim maradun, amma wanda suke da cuta a cikin zuka sai fa yaqulu, sai dinga cewa ma za arada Allah bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan misali, me kuma na kawo gizo gizo, me na kawo gizo gizo a cikin misali? Amma wanda ya san, wanda yake da imani ya san cewa annahu laqqu min rabbihim. Shi yasa yake cewa wali alama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbihim min rabbika, kuma domin wanda aka ba su ilimi su tabbatar cewa wannan misalai da ke cikin Alqur'ani gaskiya daga wajen Ubangiji, fa yu'minu bihi, sai su yi imani shi, fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su tabbata akan wannan imani. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu, kuma hakika Allah lalle mai shiryar da masu imani ne ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakkiya shari'a fi da ta kai mutane aljanna. Allah ka sa mu a ciki. Sai ya ce mai
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة، حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Wala yazalu alladhina kafaru, kafirai ba za su gushe ba, wanda suke kafirai ba za su gushe ba, fi miryatin minu, game da suna cikin shakka game da Alqur'ani da kuma tashin kiyama. Suna nan suna ta shakka, Alqur'anin nan ba gaskiya ba ne, waƙa ne, bokanci ne, kaza ne, hatta ta'atiyahum sa'atu, har sai lokacin da tashin kiyama ya zo masu bagatatan, ba tare da sun sani ba. Unknown shine bagatatan. Aw ya'tihum azabu yawmin aqim, ko kuma azaba ta wani ne wanda yake aqim, barren, watan juya ko ai an ce barren juya kenan. So aqima wa kanat imra'ati aqira, to aqir shine ainihin aqim. In an ce aqim ana nufin da namiji kenan, aqira mace, aqim namiji. To yinin kiyama me yasa ake kiransa aqim? Saboda bayansa babu wani. Amma kai yanzu ka haifi 'ya'ya, bayan ka mutu suna nan, ko ba haka ba? To shi kuma kiyama in ya tsayu babu wani ɗan da zai biyo nashi. Yinin kiyama babu wani ne bayansa da za a ce gashi ya biyo bayansa, balle a ce ɗansa ne. Shi yasa ake kiransa aqim. Shi yasa ce azabu yawmin aqim, ta yini wanda yake makaɗaici, wanda baya da ɗa da zai biyo bayansa, shine yinin kiyama. Almulku yawma idhil lillahi yahkumu bainahum.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات
Ya ce almulku yawma idhin, mulki a wannan rana, lillahi, yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wanda kuma yake da iko akan wannan mulkin nasa. Shi ya saka baya tara mutane gaba da sai ya ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Ina masu mulki, ina sarakuna, ina ainihin watan shugabannin ƙasashe, ina gwamnoni, ina ministoci, duk wanda ka san yayi mulki a ranar Allah yana challenging nasa. In kana da iko, zo ka yi magana ka ce ni ma mai mulki ne. Shi yasa ce almulku yawma idhin lillahi, mulki a wannan rana yana hannun Allah duka. Limanil mulku yau? Lillahi alwahid alqahhar. Eh, ranar da mutane za su bayyana gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, yawmahum barizun, ranar da za su fito ga su ga Allah, sai Allah ce limanil mulkul yau, gashi nan kun zo mana, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Gashi kun zo ɗaiɗaikunku kamar yadda muka halicce ku, kun zo tsirara ba komai tare da kai, kamar yadda muka halicce ku tun can farko. Kun baro duk abun da kuka mallaka a can baya, da mulkin naka, da ainihin dukiyar taka, da mutane da kake mallaka, kowa yanzu baka da shi. Yanzu mulki ya kona hannun mai shi, shine Allah. Almulku yawma idin lillahi, mulki a wannan rana yana hannun Allah gaba ɗaya. Ya hukumu bainahum, kuma shi zai hukunci tsakanin su. Falladhina amanu, to a cikin hukuncin ga yanda zai kasance. Falladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani suka aikata ayyuka masu kyau, fi jannatin na'im, su kan suna cikin aljannan ni'ima da wamammiya, Allah ka samu a ciki. Wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina kafaru, wanda suka kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata da ayoyin na Alqur'ani, fa ulaika, su kan waɗannan, lahum azabun muhin, suna da azaba ta wulakanci, inji Allah. Allah ka tsare mu. Sai ya ce mai
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallazina hajaru fi sabilillahi, waɗanda suka yi hijira saboda addinin Allah, suka bar gidajensu, suka bar iyalan, suka bar gonakinsu da duk dukiyoyinsu, thumma qutilu aw matu, sannan sai suka mutu akan hanyar su, aka kashe su kai a wajen jihadi ko kuma suka mutu. Yace to Allah ya masa alƙawari, la yarzuqannahumullahu, wallahi Allah zai arzuta su rizqan hasanan, arziki kyakkyawa a cikin aljanna. Wa inna Allah, kuma haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, lahu khairur raziqin, shine mafi alkhairin masu arzutawa. Allah ka arzuta mu. Shi yasa a cikin Suratul Nisa yake wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah, duk mutumin da ya fita yana mai hijira daga gidansa zuwa ga Allah wa rasuli da manzansa, thumma yudrikuhu al-maut, sannan mutuwa ta riske shi, faqad waqa ajruhu ala Allah, lalle ladarsa ta riga ta isa wajen Allah. Wani ya fita ainihin zai yi hijira, akan hanya sai rashin lafiya ta kama sai ya mutu. Sabai suka dinga ce a ina ma a ce ya iso ya kammala ladarsa. Sai Allah ce a lada ta riga ta isa. Eh, faqad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa ta riga ta isa a wajen Allah, kuma wa inna Allah lahu khairur raziqin, zai arzuta. Sai ya ce mai
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
La yudkhilannahum, kuma wallahi Allah zai shigar da su mudkhalan yardawna, mashigawa da za su samu natsuwa da ita, wadda za su amince mata, wadda za su ji daɗinta, ita ce aljanna. Wa inna Allah, kuma haƙiƙa Allah, la alimun, shine mafi sani na abin da ya cancanta a bayar na sakamako, halimun, kuma mai haƙuri game da bayinsa. Sai ya ce mai
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika, haka al'amari yake, wa man Aqaba bi mithli ma uqiba, duk mutumin da ya rama kwatankwacin abin da aka yi masa na cuta, thumma bugiya alai, sannan aka zo aka zalunce shi. Yanzu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ba ficewa suka yi komai ba. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ba kuma yasa aka kore su daga Makka kawai don sun ce Ubangijinmu Allah. Aka ce to sai su zaɓa, suka dinga hijira tuna bayan da za mutum ya ɗauki gidansa ko kuma ya ɗauki dukiyarsa duka ko abin nan. Hatta Suhaibun Rumi, bayan da ya gama aka kawo shi a matsayin bawa a Makka, ya gama bauta ya samu yanci, sai kuma ya shiga kasuwanci da kiwo. Allah ya bashi, ya yi blessing ɗinsa, ya samu dabbobi har aka wayi gari a Makka ba wanda yake da dabbobi irin nasa. Ya kora dabbobinsa zai hijira, kawai Yahuda mushrikai suka tare shi. Ina zuwa? Tunda sun ga shi mai kuɗi ne kuma abokin kasuwancinsu, to ma ya musulunta. Ina zuwa? Ce ila Muhammad, zan je Madina. Suka ce to Suhaib, ko dai ka zaɓi ɗaya. Ya ainihin ɗaga kibiya sai ce cikin ku kun san ba wanda ya kai ni ya harbin kibiya. Suka ce a ba faɗa muke so mu yi da kai ba, amma condition za mu baka, ka zaɓi ɗayan biyu, ko dai ka zaɓi zuwa Madina ka bar dukiyarka, ko kuma in kana son dukiya ka tsaya tare da mu. Yanzu an ba shi zaɓi. Ya ce dukiya kuke so? Ce ga ta na ba muku. Ya kama hanya shi kaɗai ya tafiyarsa, ya bar ɗimbin raƙuma da shanu da tumaki da yake da su a Makka. Allah ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Akwai wanda yake sayar da rayuwa saboda neman yardan Allah. Saboda neman yardan Allah ya bar komai fa ya tafi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to duk da irin wannan da aka yi musu, gashi an kore ku, kun bar dukiya, kun bar komai, to sai kuma aka zo aka ce ku fito ku karɓi kayan a Badar, ku karɓi kayansu, dukka bai yi ba, sai kuma aka ce za a sake biyo su a zalunce su. Shine thumma bugiya alaihi. Sannan aka zo aka yi zalunci a kansa bayan an ya rama abin da aka yi masa. Sai Allah ce la yansurannahu Allah, wallahi Allah zai taimaki irin wannan mutum. Shi yasa duk mutumin da ya rama abu aka ce a sake ɗaukan mataki a kansa, to sai Allah ya taimake shi. Inna Allah la'afuwun, haƙiƙa Allah mai yawan yafiya ne, ghafurun kuma mai gafara. Sai ya ce mai
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Zalika, wannan yana faruwa ne bi anna Allah yulijul layla fin nahari, domin Allah shine yake shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layli, kuma ke shigar da yini a cikin dare. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji. Allah baya ɗauke haske yadda NEPA ke mana, kuma bai kawo ta yadda NEPA ke mana. Yanzu idan NEPA ta tashi, kana cikin aikin ɗif sai ta ɗauke unnoticed. Haka kuma idan ana cikin duhu, duk yanayin da kake ta kawo ta kana na yadda kake so. Allah baya haka. Idan yini zai shigo, yakan shigo a hankali ne har sai ka zama ready. Ba a sako haske nan take, ko kana tsirara ma haske bai shigo nan take, ballantana a ganka. Don haka yana shigowa a hankali a hankali, kana gana shigowa sai ka zama ready ka sa tufafinka, ko in kana wani abu a ɓoye, watan sai ka samu ka kauce daga inda abin da kake aikatawa. Haka kuma idan ya tashi ɗauke hasken, baya kawo duhu kamar yadda NEPA ke yi, sai ya shigo da duhun a hankali a hankali. Da an ce ƙarfe 5:30 ta yi, 6 ta yi, sai ga haske na tafiya, duhu na shigowa a hankali a hankali. Wannan shine illaj, watan shigarwa. Yulijul laila fin nahar, yana shigo da dare a cikin yini. Kenan daren zai zo ya tarar da yini yana tunkuɗa shi a hankali. Haka yini zai zo ya tarar da dare yana tura shi a hankali. An gane? Amma ka'idan Allah shine lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa al-laylu sabiqun nahar. Ba yanda za a yi tafiya lokaci ɗaya, a ce da haske da duhu a lokaci ɗaya. Wannan zai zo tafiyar da wannan, wannan tafiyar da wannan. Shine ma'anar yulijul layla fin nahar wa yulijul nahara fil layl. Wa anna Allah sami'un, kuma haƙiƙa Allah mai ji ne li aqwalil ibadi, game da zantuttukan bayi da suke yi, basirun bi a'malin, kuma ya gani ne ga ayyukansu. Sai ya ce mai
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Kaga a cikin Suratul Ali Imran, Allah ma har nema yayi mai kirari da wannan aiki nasa.
Ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahar wa tulijun nahara fil layl thumma madha wa tukhrijul hayya min al mayyit wa tukhrijul mayyita min al hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Wannan kirari ne Allah ya wa kansa, ya ce kuma ku ku faɗa. Kuma ba wanda zai wa Allah wannan kirarin face ya samu biyan bukatarsa. Allahumma, ya Allah, malikal mulk. Me yasa aka kawo wannan? Saboda su suna ganin Quraysha suka ce lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya je zai yi fada, zai yi ainihin yaƙi da ainihin Tabuk, tunda Tabuk yaƙi ne da mutanen Rome, ba wai Larabawa ba ne. Don haka sai suka ce ga gani, wai shi yana ganin to ya Laraba ka riga ka san mu, waɗancan baka za su lallasa ka. Wai yana cewa wai Allah zai kawo, zai dawo da ainihin mulkin Romawa da mulkin Farisa, tunda haka Allah ya ce alif lam mim gulibat ar-rum fi adna al-ardi hum min ba'di ghalibihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa min yawma idhin yafrahu al-mu'minu bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Da Allah ya ce zai dawo da mulkin Farisa ta zama ƙarƙashin daula Islamiyya, Rome ƙarƙashin daula Islamiyya, suka ce kaji maganar banza, an ce masu kalmar lasa ne, an ce ma irin mu ne. Sai Allah ta'ala ce kul, ka gaya masu, Allahumma malikal mulki, ya Allah kai ne mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka ga dama. Ka ba Baba Ahmadu da ka ƙwace da hannun baba marigayi. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga wanda ga dama. Ku kalli, bai ce kana karɓa ba, kwacewa. Shi yasa don da ya mulki wallahi sai dai a ƙwace, sai dai a ƙwace. Ƙalla za ka ga mutum ya ce wai shi ya sauka don ganin damarsa, ‘yan kaɗan ne. Su kansu tura ba ganin Trump me ba a yi ba a cikin Capitol, eh ba an ya zo aka ta rikici da shi ba, shi ba zai sauka ba. To Allah in ya ba shi ke bayarwa, amma wajen ya karɓa sai ya ƙwace da ƙarfi. Shi yasa ce wa tanzi'u, kana kwacewa. Kun ga wannan mutumin, wala sai an ƙwace. Allah ba zai bayar ba, ba zai bayar ba. Kuma arewan ma da kuke gani sai mai ta addu'a. Abin da suka shirya wa ma tukhfi sudurum akbar. Wallahi addu'a kawai da za ta taimake mu, amma abin da ke cikin zukatansu Allah kaɗai ya sani. Sun daɗe da plan ɗin, kuma yanzu abu ya koma hannunsu, sai yanda aka yi da mu, sai yanda Allah ya yi da mu. Amma tun da shi ne mai ƙwace mulki, mun san zai iya. Dan in ba ƙwace mulki ba, anshe mulki a hannun bawan Allah nan yana da wahala, sai Allah. Wa hadda Zamfaran asha ka ce Dauda ya shiga, Dauda ya shiga Dauda. Subhanallah. Kaji to, kaji kowa ya bi. Yanzu ƙaura ɗaya rage kenan, sai wa? Sai Ekiti kuwa, sai Sheyi ko Ekiti. Kai jama'a, kai jama'a, one party system. Kowa tsoro ne ya ji wallahi, wallahi kowa tsoro ne ya kai. Duk yadda bai mugun dribbler ne, ya iya dribbling, duk ya sai kowa. Sai yanzu kaga gwamnoni aljihu, sanatoci aljihu, yan majalisar aljihu, in ban da Allah ba mu da kowa wallahi. Eh, na'am. A to talaka, talaka shi bai da fawa sai Allah. Wanda aka tashi a cikin talauci kan an gama da shi. Kuma tun da kaga shi ke da sojoji, shi ke da 'yan sanda, shi ke da civil defense, shi ke da kowa, kai talaka kawai ka koma wa Allah. Shi kaɗai ne zai iya kwato abin da ya baka. Amma ko zaɓen kai ba sai an ga dama ba, INEC chairman nashi, to me ya rage? Allah kai ne malikal mulki, tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ka ainihin buwayar da wanda kake so, ka kaskantar da wanda kake so. Wa tudhillu man tasha. Sai ce biyadikal khair, alkhairi gaba ɗaya na hannunka ya Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fi nahar wa tulijul nahara fi layl wa tukhrijul hayya min al mayyit tukhrijul mayyita min al hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Kana arzuta wanda ga dama ba tare da aunawa ba. Allah ka arzuta mu, Allah ka shiga muna faɗan da ya fi ƙarfin mu. Ya Ubangiji, innana maghlubun fantasir. Allah ka shiga muna faɗa.
Zalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa anna Allah sami'un basir. Yace zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Wannan kuwa saboda Allah shine gaskiya. Fama za ba'da al-haqq illa ad-dalal. Bayan gaskiya sai me? Sai bata. Duk abin da ba Allah ba gaskiya ba ne. Duk abin da ba Allah bai tabbata. A ƙara ma hudun, a ƙara hudun, tazarcen tazarcen, ƙarshen tika tika da tik, ko a mutu ko a tsufa a kasa, dole dai sai an yi. Eh, dole sai an yi. Yanzu ƙasashen nan guda biyu, da Cameroon da Uganda, da Allah shugabanninsu ɗin nan, fi sabilillah. Eh, kaga ai shi Zimbabwe, kaga har yana zaune ma yana bacci, yayi fitsari a wajen, duk an dai tafi, ba an kare ba. Eh, kana shugaban ƙasa, ka je ka huta ka ki. Eh, ka zo kana tafiya ka faɗi, a tarare ka, a ɗauke ka, a kai ka, ana mitin kana bacci, amma ka ce kai dai ba ka yi, sai an yi da kai. Eh, ana cikin fa sai fitsari ya fito, shugaban ƙasa. Wannan is a disgrace ai. Kayi nawanka ka miƙa ma wani ya je ta yi, ba shi kenan ba. To amma sai a yi riƙe kam, shi yasa cewa tanzi'u, kaga ai shi ma sai da aka tanzi'u ne, sai da aka inza'i daga hannunsa. Eh, kuma ana inza'in kuma Allah ya kawo mutuwa, shi kenan ya huta. Don kila da yana da saura da ya ga wulakanci. Shine Allah tabaraka wa ce shine gaskiya, duk wanda ba shi ba ba gaskiya ba ne. Bi ma'ana duk wanda ba Allah ba karewa yake. Wa anna ma yad'una min dunihi, kuma duk abin da kuke kira wanda ba shi ba, shi Allah, huwal batil, shine ƙarya. Kina Allah ne gaskiya, duk wanda ba shi ne ƙarya. Wa anna Allah huwal aliyyu, kuma haƙiƙa Allah shine maɗaukaki, alkabir, kuma wanda ke babba. Sai ya ce min:
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Alam tara, shin baka sani ba ya Rasulullah, anna Allah anzala minas sama'i ma'an, ko kuma kai mai karatun Qur'ani baka gani cewa Allah shi yake saukar da ruwa daga sama? In ya saukar da ruwan nan, fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai ƙasa ta waye gari ta koma koriya shar. In aka saukar da ruwa, shuka ta fito da ainihin sauran tsiro, sai ga duk ko ina ya zama green. Wannan aikin Allah ne, ba aikin kowa ba ne, ko ba haka ba? Sai ce wa inna Allah, haƙiƙa Allah, latifun, mai tausayi ne, bi ibadi, ga bayansa, khabirun, kuma mai ba da labari, masani na abin da ya dace da komai. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard.
ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai na rana da wata da taurari da al'arshi, lahu, nashi ne. Wa ma fil ard, duk abin da ke cikin ƙasa na mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari da iska da duwatsu da itace da komai, lahu, don na Allah ne, ba mai mallakar sai shi. Mu kanmu da kai da kaya duk mallakar waya ne. Ashe to da ya ce ma fi samawati wa ma fil ardi, kada wanda ya sake cewa motata, gidana, duk ba namu ba ne. Ba ka da komai, ya ce lahu, nashi ne, duk abin da ke ciki nashi ne. Kawai kai an baka ajiya ne, kai sunanka aje man, da aka kai storekeeper ne, aje man wannan, chief security, na baka wannan ka riƙe man. Amma kuma sai ka yi wa Allah abin nan, ka ce mota ta, gidana, kaza na, kuma baka gane ba naka ba ne sai ka mutu. Wani lokaci ka tsufa ma sai a nuna ma ba naka ba ne. Ga abubuwan gashi amma baka yi amfani da su, ko in ka mutu a ɗauka a ba wani. Shi yasa ce lahu, komai nashi ne. Ya ce wa ma fil ard, yake cewa wa inna Allah, kuma haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala, huwal ganiyyu, shine mawadaci na gaskiya. Duk wani mai wadata, mai ji da kuɗi da wane ne, da cewa richest man in Africa, richest man in Nigeria, richest man in wane ne, duka Allah ce shi ke da wadata ta gaskiya. Amma wadatan ku ba ta gaskiya ba ce. Duk wadatar da an jima kuma an yi canjin position, an ce ka koma na kaza, ka koma na kaza, ai ba wadata ba ce. In ka isa ka zama constant mai wadata, ba zai yi ba, ko ba haka ba? Yanzu waye a duniya? Elon Musk ko waye? Eh, bayan su Bill Gates an buge su, akwai waɗansu kuma da suka zo bayan su. Ba haka ake yi ba?
To ashe ya nuna wadata ta gaskiya tana ga Allah. Huwal gani, shine mawadaci na gaskiya, kuma alhamidu, wanda yake godajje, ko ka gode masa ko kar ka gode masa, mala'iku suna gode masa. Sai ya ce mai:
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Alam tara, ba ku duba ku gani cewa annallaha sakhkhara lakum ma fil ardi, Allah ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa ko mutane, ya hore muku dabbobi kuna hawa, ga raƙuma nan, ga shanu nan, ku kama ku yanka ku ci, duk abin da ke bayan ƙasa ga shi ya hore muku. Kai da gani yadda ɗan adam ke sarrafa abubuwan duniya, ka san horewar Ubangiji ce. Yanzu yadda muke ta gidajen nan, in Allah bai ga dama, ina za ka yi gida? Ta ina ma za ka yi? Za ka samu dabaran da za a yi siminti, a yi wane ne, a zo a kwaɓa har a kawo a sa bulo, a yi wane, duk a yi gidaje kuma su tsaya. Ka ga gida ga can ya tafi tsiriri kuma ya tsaya. Ma min suka hunna illallah, ba wanda yake riƙe shi sai Allah. Horewar Ubangiji ce yasa har muke iya wannan gidajen da muke yi. Gashi nan kuma daga cikin alamun tashin kiyama, in ka je ƙasashen Arab countries ina za ga yadda suke ta gini har na hauka na fita hankali, a yi gini hawa 100 da wani abu. To a je a taɓo sama in mutum ya isa. To duka wannan ya ce horewa ce daga wajen sakhara lakum ma fil ardi, ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa kuna tafiyar da shi yadda kuke so. Wal fulka, kuma ya hore muku jiragen ruwa, tajri fil bahri, da take tafiya a cikin teku, bi amrihi, da umarnin Allah. In ba umarnin Allah ba, ta yaya za a kai ɗin in ka ɗauki kanka ka jefa sai ka nutse? Amma jirgin ruwa duk girmansa kuma bai nutse ba. Ya kamata a ce abin da ya fi nauyi ya nutse, to shi gashi da nauyin, sai a aje jirgin ruwa a ta masa lodi, ana loda masa kaya wata ɗaya, ya ɗauki kaya in tons, in millions of tons, amma bai nutse ba. Kuma kai ɗin nan ɗan kaɗan in ka faɗa sai ka nutse, dutse ma in ka jefa sai ya ƙasa. To amma waye ya riƙe wannan jirgin shi bai nutse ba duk da nauyinsa? Shine horewar Ubangiji. Sakhara lakum wal fulka tajri, ya hore muku ainihin fulka, watan jiragen ruwa, tajri, tana tafiya, fil bahri, cikin tekuna, bi amrihi, da al'amarinsa, da umarninsa. Wa yumsiku sama, kuma shine fa wanda ya riƙe sama, an taqa al ardi, kar ta faɗo ga akan ƙasa. Saman riƙe take, kaga dai babu pillars. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine wanda ya riƙe mana sammai da ƙasa don kasu motsa, kasu gusa. Yace wala in zalata, idan da za a ce za a sako su, in amsakahuma min ahadi min ba'di, in Allah ya sako sama, akwai mai riƙe ta in ba shi ba? Ƙasa fa, kana gani duk technology Japan da suka ce sun yi wani gini wanda yake wai ba girgizuwa, sai aka aiko tsunami kawai tashi da shi. Ba a yi wa Allah rashin kunya. Jirgin ruwa da suka ce sun yi Titanic unsinkable, ya yi sinking ko bai sinking ba? Allah ya sinking nashi, wai unsinkable, har da wani fariya, wai wannan jirgin ba zai nutse ba. Sai gashi kawai aka sa ko kankara ne ko mene tarbe shi kawai, sai gashi kuma ya fashe, kuma ya nutse din. Da haka komai da yake tafiya yana tafiya da umarnin Allah. Ya riƙe sama kar ta faɗo mana. Yumsiku samawati wal arda an tazula wa in zalata in amsaka min ahadin min ba'd. Inda za su gushe ya sake su, ba wanda ya sai riƙe su in ba shi ba. Innahu alimun qadir, masani ne ko mai iko. Sai ce illa bi idni, in har sama za ta faɗo sai da izininsa. Inna Allah, haƙiƙa Allah, bin nasi, game da mutane yana kishin su, la ra'ufun, mai tsananin tausayi ne, rahimun, kuma mai jinƙai gare su. Sai ya ce me?
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Wa huwa alladhi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Watan Ubangiji fa shine fa wanda yake rayar da ku, da kuna matattu sai ya rayar da ku. Thumma yumitukum, sannan zai kashe ku. Thumma yuhyikum, sannan zai rayar da ku. Ma ma'ana hadhihi al-aya? Ai Mani yana da rai ne, yana tafiya ne, amma aka shi kansa mani tafi ma kila ya aka sa microscope a iya ganin tafi movement nashi. To amma daga cikin jinin da aka ciro shi, ai duk ikon Allah bai kai a ce abincin da ka ci ne fa aka mai da shi jini, jinin kuma aka mai da shi mani, mani aka canza ya zama tsoka, tsokar aka sa mata ƙashi. Haba jama'a, kuma wannan aikin kuma ya ce ga abin da za ka yi, ka ce a'a. Eh, ai ya gaya mana, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan. Kaga an rayar da mu kenan ko? Nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum, sannan ku je ku zama karti majiya ƙarfi, kuna ɗauka abubuwa. Thumma litakunu shuyukha, sai kuma ku zo ku tsufa. Faminkum man yuraddu ila ardhilil umri, akwai wanda zai kuma kaskantaccen rayuwa, ya zan bai iya komai, likai la ya'lamu min ba'd ilmin shay'a, ya waye gari bai san komai ba ilimin sa. The same aya a cikin suratul mu'min Allah ya sake cewa, ya ce laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudgha fa khalaqna al-mudghata idhama fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah shi ya halicce mu. Yan ce sulala shine watan ruwa mai ɗauri wanda yake da ɗauri ɗauri, ba haka yake ba? In ya taɓa ka ba daɗi, shine ce min sulalatin, sannan min ɗin, ko kuma sulala ana nufin laka, shi ma tana ɗauri. Sannan ya ce min ɗin thumma ja'alnahu nutfatan, sannan ya sake mayar da shi halittarsa ta koma ɗigon mani. Thumma khalaqana nutfata alaqa, sannan muka canza wannan, muka halicci wannan shi nutfa ɗin, ɗigon mani ɗin da aka gauraya, sai ya koma alaqa, ya koma tsoka, ya koma jini. Thumma khalaqana alaqata mudgha, sannan muka mayar da wannan jini ya koma tsoka. Thumma watan khalaqana dhufra alaqa fa khalaqana alaqata madam idama, sai kuma ita kanta tsokar sai kuma ka shigar da kasusuwa a ciki. Ka kalli ya aka yi kashi ya shiga tsakanin tsokokin nan, dunkulalla ce fa haka. Kuna ganin da zygote yake yi in the womb of their mother. Idan ka samu zygote ka gan shi dunkule, kai ka yi tsammani akwai kashi a ciki. Kuma ku ai kuna yin bari, wa ya taba tabawa ya ji cewa akwai kashi a ciki? Babu, babu. Ka samu zygote kafin ya zama embryo, yi lokacin da yake zygote in ka taba shi laushi yake da shi, ba wani kashi a ciki. Ya ce faka saunar idama lahama, sai muka ciccusa kashi kuma a ciki. Ya aka yi kashin ya zo ta ina? Sai Allah. Sannan bayan an sa kashin kuma sai aka lulluɓe shi kuma da tsoka. Ya kamata tunda kashin ne aka saka daga baya, tunda tsokan ke fara zuwa ya zama shine sama, to sai aka cusa shi a ciki, kuma sai aka sa wata tsoka kuma ta hau kansa, bayan shi kuma sai aka sa fata aka lulluɓe shi dan ɗaya rufa ma asiri. Fatan duk kuma aka tattara duk abin da zai fita a jikinka. Kana jin rauni sai ga jini na fita. Wani hikimar Ubangiji, an jima kuma sai ya tsaya, an tsaye da shi ya daina fita. Me ya tsaye da shi? Allah. Duka wannan ya kamata mutum ya duba ni'ima. Shi yasa ce wa in ta'uddu ni'mat la tuhsuha, in kun ce za ku kira ba za ku iya ba. Duk wannan fa aka rakkaba dan adam. Fa kasawna al-idama lahama thumma ansha'na khalqan akhar, sai muka kirkira da shi, muka samar da wata halitta ta daban. Kazan mutum in ya ga dama mutum ɗaya, ya ga dama biyu, in ya ga dama uku, in ya ga dama quadruplet, in ya ga dama haka zai yi. Fa qadarna fa ni'mal qadirun, muka yi da da muke so da yi shi, kuma yayi ka haka. Sannan ce thumma sabila yassara. Zaman da kake a cikin ciki, ai ya kamata a ce tunda a cikin cikin nan fa akwai kashi akwai fitsari, amma bai cutar da kai. Tare kuke fa da kashi da fitsari, ga kuna maƙwabtaka, gawan gawan, amma bai cutar da kai. Kai an sa ka a cikin placenta, an naɗe ka, placenta nan ta hana komai ya cutar da kai. Ba ka jin warin komai, ba ka jin ƙanshi, ba ka jin abincin ma. Sai aka ce in aka saka shi, sai aka samu tube wanda in an tace abincin, kai ba a kai maka wanda ba a tace ba, sai an tace a kai maka. To tunda ba kai ma kana fitar da kashi, kuma in ka gama sai a dawo da shi, sai a haɗa a kama uwar, in ta je ta zazzagawa. Shi yasa bai cikin ta je Ita je toilet sai ta daɗe. Musamman iya biyu ne. Kowa ya kawo contribution. Za a biya a dashe. Dole ne ai, wannan duk ni'ima ce fa. To ran da kuma za ka fito, sai Allah ce thumma sabila yassara. In akwai wanda ya kamata ya ji tsoron Allah, babu kamar mace. Shi yasa Turawa suna burge ni ta wani ɓangaren, saboda me? Most of the time in za a haifuwa, sai an kira miji ya zauna, ya ga irin wahalan da take sha, ya ga irin naƙuda da sauransu, don ya zama darasi a gare shi. To mu da yawa sai ma a ce ka fita ka ba mutane wuri. That Africanism kenan. Su kan akan gayyato ka zo ka zauna a gabanka, ka ga yadda take wahala. To in akwai wanda yake zama aya gare shi, babu kamar mace, don ita ke haifuwar. Kafan da kan da yake fitowa da jikin jariri, ba wanda zai tsammanin ɗan adam zai fito ta hanyar. Ba haka ba? Kuma ya ce thumma sabila yassara, sai ya sauka mai hanyar fitowar tasa. Wani fa za a zo da kasan kyaftawa ido an haife shi, wani kan akan wahala da yawa, akan wahala, amma akan samu wanda kaman kyaftawa ido da ya fito kuma shi kenan sulub ya fita. Amma wani ɗan in ka ga kansa, idan ka san kansa, idan ka san kansa ƙaton kai kuma a ce da ya fito, in banda sun masabila ya sara, za a wannan kai ya fito? Ita kanta ba san ya aka ya fito ba. Sun masabila yassara, ka fito kuma yanzu sai Allah ce wannan tube ɗin da ke kai ma abinci yana transporting kashi da menene, a yanke shi. Yanzu kuma shikenan ka shigo duniya, sai aka canza kuma system na cin abincinka, za ka ci anan ya fita a can. Kai ma zuƙo kaɗan ne da muke ji. Kuma haka za a je, Allah bai ƙyale ka ba. Kana fa ƙaramin yaron, an san cewa yanzu abinci ba za baka da system da zai iya narkar da shi. Sai aka sanya kuma yanzu hailan da matan take, kuma sai aka canza wannan jinin na haila, sai kuma shine nono. Kuma yanzu ja ya kuma fari. Yanzu kuma a cikin farin kuma sai Allah ya tattara duk irin nutrients da ake buƙata a duniya cikin nono: ruwa, carbohydrate, protein, fat da komai, minerals duk suna ciki. Haka ce gashi nan sha, sa'igan lisharibi. Kaga yadda yaro yake sha yana rufe ido, kai ka sa akwai daɗi. Allah ya tattara masa komai a ciki saboda a hutar da shi. In ba haka ba aka ce ci shinkafa, ya ba shi aiki. Ko ku gwada ku ba shi gori ba da Allah, ba mutuwa zai yi ba? Ina ma ya ga haƙorin haka zai ta yana nan yana ta tsotsawa. Kuma wani hikimar Ubangiji, ku kuna noticing ai, idan lokacin sanyi ne nonon sai ya yi zafi, idan lokacin zafi ne a bashi mai sanyi. Wa yake masa haka in ba Allah ba? Ke dai baki da heater a cikin jiki, baki da deep freezer a cikin jiki, amma in lokacin zafi ne sai nono ya zama mai sanyi gare shi, in lokacin sanyi ne sai ya zama mai zafi a gare shi. Duk wannan Allah yake ta masa wannan tanajin. Amma sai ya fito kuma ya ce wai shine dan iskan da zai wa Allah rashin kunya. Duk wannan abun da aka yi masa fa bai gani ba. Kana nan kana ta girma har ka fara cin abinci. Abincin ma ba za a fara ba mai ƙarfi, sai ga ana neman su Presocrim, ana neman su Cerelac, ana wane ne a ɗai ɗan samu. Yanzu tun da dai ruwan nonon kila ya ma kaɗai, yanzu girman ka ya abin nan, ana ɗan samu ana dama ruwa ruwa kana sha. Kana nan kuma sai a fara tura ma ɗan tuwo tuwo ga wata ya shinkafa shinkafa. In an tashi zai ga an ɗauki yan ƙwarori uku an jefa ma. Eh, su wuce da kyar. Eh, a baka ruwa ka sha. Kana nan shikenan, kafin a jima kuma ka fara jan loba. Eh, duk wannan fa Allah yake maka shi. Bai barka ba kuma a can ya tanaje injinonin da za su tace komai da kaci, a fitar da mai kyau, a tsayar da mai kyau a ciki, a fitar da mai kyau, a fitar da mara kyau. Wannan a fitar da shi ta hanyar fitsari, wannan ta hanyar kashi, wannan ta hanyar zufa. Duk Allah ya maka wannan. Nawa ka biya Allah? How much have you paid? In Allah ya kama bill na yini ɗaya na abun da ke aiki a cikin jiki, wallahi ba za ka iya biya ba. Ka je ka tarar da ake masa dialysis, mafi karanci ka biya 50,000 every week. Shekara nawa kake ake ma dialysis? Nawa ka taɓa yau Allah?
Zuciyanka da take harbawa, yanzu an ce in kana neman surgery na zuciya ya kai miliyan 100. A wasu asibitocin ma ya fi miliyan 100. Ta ma sai kwanta, wallahi ba kuɗi. Ba ka san ba kuɗi ba, bari a taɓa ka takwan. Allah ya baka lafiya, an gama maka komai. Eh, wannan fa zuciya kenan. Koda tana aiki, liver tana, pancreas na aiki, hannu na aiki, kaza na aiki, ƙwaƙwalwa na aiki. Ran da ka faɗa ƙwaƙwalwa ta samu matsala, aka kai wajen neurologist, ga gane cewa amma ni'ima. Ran da ka samu matsala a ƙashi, aka kai ka wajen masu ƙashi, ka gane Allah ya ma ni'ima. Duk wannan duk muna mantawa. Dan adam sai yasa ce innal insana li rabbihi lakanudun, mai yawan butulci ne. Lakanudun, butulci. Ya manta duk wannan abubuwan da Allah ya masa kuma yake masa cikin yi masa ɗin. Ɗan kaɗan fa za a taɓa a jikin kuma ka shiga wani yanayi. Yanzu nan duk wanda aka taɓa kansa kawai aka sa ya ciwo, wallahi sai baka tausayi. Sai ga duk wani abu ya sake. Ciwon ciki sai ka saki, eh? Ciwon haƙori bala'i, ciwon ido bala'i, komai da ka sani an taɓa sai ka gane kuskurenka. To amma duk ba ka manta, sai ka manta waɗannan ni'imomin. In ka nemi abu Allah ya hana, kun ba wai shi marowaci ba, ba ya hana ka ba ne don rowa, ya hana kan da wata hikima tasa. Ko dai yana so ne ya baka abin da ya fi wannan, ko kuma bari ya bari sai nan gaba, ko kuma dai wani abun da ya baka ma ya fi wannan. Allah dai ba marowaci ba ne, kuma shi ba wai yana ba wani abu zai yi da abun ba. Yasa ka ji baka wani ce Allah, Allah ka san kuɗin baka komai da su, Kano sai da kuɗi, mu ka ba mu. Kaga bai komai da kuɗi kenan, ba abun da zai da kuɗin. To dan me ka tambaye shi hana ka? Akwai dalili, akwai hikimarsa. So wannan shine ɗan adam, kuma shine yake wa Allah rashin kunya duk da waɗannan abubuwan. Shi yasa likitoci suka yi karatu likitanci suke aiki, suna ganin ayoyi daban-daban, suna ganin ayoyi daban-daban. Ka kalli yadda Allah ya ba da ilimi yadda za a fafa ɗan adam, a cire wasu ciwo, a yi wane kuma a mayar. Yanzu hanji sai a yanke nan, a yanke nan, a jona shi, ko mutum ya aiki. In banda Allah zai wannan? Sai Allah. To shi yasa fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ka dinga tuna waɗannan ni'imomin da Allah ya maka, ka daina kallon abun da yake waje wanda baka da shi. Abun da kake da shi yafi duk abun da ke cikin duniyar nan. Wallahi tallahi, abun da Allah ya maka na ni'ima na lafiya yafi duk duniyar nan da abun da ke cikinta. Ka je ka tambayi Dangote, hira ake da shi, ya ce ƙaninsa sanda zai mutu an gaya masa saura minti kaza, suna kallon sai ce a wannan lokacin in za su iya ba da komai ya rayu za su yi. Amma yana gani ɗis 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 ya tafi. Bai da kuɗin ne? Suleiman bai da mulki ne ya mutu? Yar'Adua bai da mulki ne ya mutu? Abacha bai da mulki ne ya mutu? Ba kuɗin ne? In kuɗin ne akwai inda za a je a siyo a saka. Amma Allah ce na, your time is up, lokaci ya yi. So irin waɗannan abubuwa ya kamata mutum ya dinga tunani da ni'imomin da Allah ya masa tun daga haifuwarsa har zuwa yanzu da yake, kuma da Allah da hikimarsa. Ku ji wani abun ban mamaki, kaɗan ne ake haifa su da haƙora. Haƙori ƙashi ne, amma kuma shi bai fitowa sai ka kai wasu shekaru. Kuma jariri kaɗan ne jirajir ke fitowa da haƙori, ba haka ba? Su ma ba duka ba. Amma ka kalli in aka tashi, Ubangiji da yake da hikimarsa, sai ka kai shekara 1.5 zuwa shekara sai kuma abu ya fara fitowa. Kuma shi ma wani halitta ne ake fito ma kuma daga cikin tsoka. Kuma inda za ka ce shi ba za ga inda aka ɗaure shi ba fa, a cikin tsokar aka ɗaure shi kuma ya ƙarfi, kaga yana tauna ƙashi. Nawa ka ba Allah a fito da shi, kaga 'yan biyu can sun fito, an jima wani ya fito, an jima can ya fito, kafin ka kai shekarun da zai shiga 32n nan, ga baki ya cika da haƙori wanda kuma da babu su, da babu su. Wannan ma ni'ima ce. Haƙori guda ɗaya yanzu, according to dentist, haƙori guda ɗaya mai kyau wanda za a sa maka na mai kyau na bature fa, 5 million naira, 5 million. To yanzu Allah, 5 million, kana da haƙori 32, 5 million times 32 nawa kenan? Kai ba miloniya ba ne?
Kuma kana nan kana ce gari ya yi zafi ba kuɗi, ga ka da millions a cikin bakinka. Duk wannan fa ni'imomi ne, amma duk sai ido ya rufe, ba ka gani saboda baka samu wani abu da kaɗan ba da Allah ya hana ka, kuma ya hana ka da hikima ne. To shi yasa a cikin wannan sura Allahu tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya ce mana ina ne? Okay. Yawa. Yawa, huwa alladhi ahayakum, shine wanda ya rayar da ku. An gane kenan kuna digon mani da can ba ku da rayuwa, ya rayar da ku, thumma yumitukum, ko sannan zai kashe ku. Shine qutilal insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara. Sannan Allah zai kashe shi, ya matar da shi, sannan ya sa shi a cikin kabari. Thumma idza sha'a anshara, lokacin da aka yi tashin kiyama ya ga dama kuma ya sake tayar da shi. Shine thumma yuhyikum, sannan Allah ya sake rayar da ku. Kenan kowa zai sake rayuwa. Yanzu kenan mutuwa biyu, rayuwa biyu. Kalu rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini. Ya Allah, ka kashe mu sau biyu, ka rayar da mu sau biyu. Mun kasance a can baya ba mu da rai, ka rayar da mu, ko ba haka ba? Kaga an samu mutuwa da rayuwa. Sannan muna cikin rayuwa, ka kashe mu, ka sake rayar da mu. Mutuwa da rayuwa. Yanzu mutuwa biyu, rayuwa biyu. Shine amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Suratul Ghafir. Shine yake cewa innal insana, lalle dan adam, lakafur, wallahi mai yawan butulci ne, mai yawan butulci ne. Allah da kansa yake faɗa lakafu ay lakanudun, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Adiyat, lakanudun, innal insana li rabbih lakanud, innal insana lakafur, lalle dan adam mai yawan kafirci ne, mai yawan butulcewa Allah ne. Sai ya ce mai
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Na'am.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Likulli ummatin, kowace al'umma in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ja'alna mansakan, mun sanya mata manasik, mun sanya mata abun yanka da za ta yi na zancen aikin haji da kuma abin da za ta yanka, hum nasikuhu, wanda suke riko da shi suna aikin wannan ibada ta yanka da aka ce. Fala yunazi'unnaka fil amr, kada su yi jayayya da kai a cikin al'amari. Wai ke abin nan Qurayshawa suke jayayya da manzo Allah alaihi salatu wassalam cewa su ya ci an ce cin mushe haramun ne, ko ba haka ba? To ai mushe Allah ne ya kashe da kansa, ba wanda ya taba. To in ka ce haramun ne, yanzu kai da ka yanka naka ya zama halal? Kun fahimci maganar su? Wai jayayya ce irin ta logic. Su suna ganin a to da kashewar Allah ta dan adam wacce tafi? Ko logically idan ka kalli abu sai ka ɗauka eh suna da gaskiya, amma jayayya ce kawai. Saboda me? Wannan kai ne ɗan adam aka ce ka kama ka yanka dabba, jini ya zuba, shikenan ya zama halal. Amma wannan Allah ne ya kashe abunsa da kansa a ce kuma haram. To don me za a haramta yankan Allah, kai kuma yankan ka halatta shi? Shine ce inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum, shaytanu suka yi wahayi zuwa ga masu zan su yi jayayya da ku. Wa in adatu innakum la mushrikun, in kuka bai za ku yi shirka. Saboda yankanka me yasa ya zama halal? Saboda idan ɗan adam ya yanka, ko kaza ka yanka, ko rago, ko tunkiya, ko akuya, kana ganin da jini ke fitowa da ƙarfin tsiya. Wannan fitowar da ke yana fitowa da ƙwayoyin cuta ne, ƙwayoyin cuta. Duk sanda aka yanka dabba kaga jirki ya yi fu, jini ya fito, to ka sani ya fito da ƙwayoyin cuta ne. Shi yasa aka ce yankan da aka yi a jira sai jini ya gama zuba. Kuskuren da mutane suke yi musamman a kasuwanninmu, za ga da an yanka a jefa cikin ruwan zafi, da an yanka, wannan bai da kyau. A ƙa'ida ɗan jira ko da minti 2 ne jini ya gama zuba, ƙwayoyin cutar ya gama zubewa, sannan a sa a cikin ruwan zafi a fige shi. Amma mu ba haka ake ba. In ka je kasuwa, saboda sauri da ake, da an yanka sai a jefa. Wasu ma aka ce murɗe kan suke kawai su jefa. Wannan duk bai da kyau. So a lokacin da ka yi yanka, Allah ya ce halal ne saboda ya raba ka da cuta. Jinin ya fita, ya fita ƙwayoyin cuta, za ka ci nama mai kyau. Amma wancan da kuka ce yankan Allah, mushe ne ya mutu. A lokacin da ya mutu jinin na cikinsa ya daskare, Kuma da ƙwayoyin cutan. In ka dafa za ka ci da ƙwayoyin cutan. Shi yasa ya ce wannan halal, wannan haram. Ya ce suna jayayya da ku ne liyujadilukum wa in ata'tum innakum la mushrikun. Shine ce ja'alna mansikan hum nasik, mun sanya kowa irin manasik da yake na yanka da muka ce masa. Fala yunazi'unnaka fil amri, kada su yi jayayya da kai a cikin al'amari. Wada ila rabbika, kai kira zuwa ga Ubangijinka ka bauta masa. Innaka, haƙiƙa kai ya Rasulullah, la ala huda, haƙiƙa na akan shari'a mustaqim, wanda ke miƙaƙƙiya, hanya miƙaƙƙiya ta zuwa aljanna. Wa in jadaluka, wa in jadaluka, idan kuma sun yi ja'in ja da kai, suka yi debating da suka yi arguing da akan wannan, faqulillahu a'lamu bima ta'malu, ka ce Allah shine mafi sanin abin da kuke aikata. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu, ko kullun ya amalu ala shakila, ko ku je ku yi aiki, mu ma mu je mu yi namu. Lakum dinukum waliya din. Allah ya san da kowa abin da yake aikatawa. Sai ce Allahu ya ko
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allahu yahkumu bainakum, Allah zai hukunci tsakaninku yawmal qiyamati, ranar kiyama, tsakanin ku musulmi masu bauta Allah da sauran kafirai. Kowa zai gane matsayinsa a wajen Allah tabaraka da fima kuntum fihi takhtalifun, a cikin abin da kuke saba wa juna a kansa, cewa Qur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ne, za a zo a yi hukunci ranar kiyama. Shi yasa ce wa in yukazzibuka faqul i'malu wa faqul li amali wa alakum amalukum. In sun karyata kace ku yi naku, ne ina wa aikin. Allahu alam bima ta'malun. In ma sun yi jayaya da kai, ka ce Allah zai hukunci tsakanin mu da ko ranar kiyama fi ma kuntum fihi takhlifun. Sai ce Allah alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Alam ta'lam, ashe baka sani ba cewa annallaha ya alamu ma fi sama'i wal ardi, Allah ya san duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Ba abin da yake gudana Allah bai san da shi ba. Saboda me? Inna zalika fi kitabin, duk abin da kasa yana cikin littafi na Lauhul Mahfuz. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ma farratna fil kitabi min shay. Ba abun da muka manta. Shi yasa annabi ce awwa inna awwala ma khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala alqalama, farkon abun da Allah madaukakin sarki ya fara halitta shine alƙalami, wannan pen. Fa qala lahu, sai ya ce masa uktub, je ka yi rubutu. Kaman ka aje pen ka ce ya rubutu, zai yi? Amma wannan Allah ne ya saka shi, sai ya ce masa wa ma za aktuba ya rab, me zan rubuta ya Ubangiji? Qala, sai ce uktub ma huwa ka'inun min awwalid dunya ila akhiriha, ka rubuta duk abin da zai kasance tun daga farkon duniya har karewata, har shiga aljanna da wuta, duk ka rubuta. Kawai sai aka sa aka kawo Lauhul Mahfuz, alƙalami kawai ya dinga rubutu tun daga farko abin da za a fara halitta har halitta Adam, aljannu, shaidannu, mala'iku, sama, ƙasa, ruwa, iska da mutanen su kansu. Kuma sai abin ya zama in reverse case. Yanzu in za ka rubuta tarihin mutum, za ka rubuta shi nashi kafin 'ya'yansa. To shi Allah sai aka faro daga last person da za a haifa a duniya, aka rubuta arzikinsa, na iyayensa, na iyayensa, na iyayensa, har ta zo zuwa gare mu. Yanzu arzikin 'ya'yana su aka fara yi kafin nawan. Wannan in ba mai iko ba, in ba mai ilimi ba zai wannan. A yi wannan da gwaninta sai Allah. A ce arzikin 'ya'yana shi aka fara rubutuwa, kai ba su ba, na 'ya'yansu da jikokinsu duk an faro tun daga can sila har a kawo gare ni. Ni ma an riga na kafin na iyayena da kakannina da kakannin kakannina har zuwa Adam. Wannan mai ilimi mai gagarkoi shi kaɗai zai wannan. Shi yasa ce ya alam ma fi sama'i wal ard inna zalika fi kitabin, wannan yana cikin littafin Lauhul Mahfuz. Kuma sai ce inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba abun da yake gagararsa. Karka yi tunanin cewa wai a to ya za a Allah ya san komai. Ya ce inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Sai ya ce mai
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna min dunillahi, kuma su kafirai suna bauta ma wani Allah, ma lam yunazzil bihi sultanan, abinda ba a saukar da hujjar su bauta masa ba.
Wa ma laysa lahum bihi ilmin, kuma abin da ba su da ilimi a kansa, ba wanda ya ce su bauta masa, kawai akan jahilci su bauta wa shehwanne, su bauta wa liye, su bauta wa gumaka, su bauta wa kowa. Wa ma lidh-dhalimina min nasir, amma ka sani azzalimai ba su da mai taimakon, shi yasa Allah ya kaddara musu haka. Wa idza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر.
Eh na'am.
يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم؟ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Su wanda suke bauta wani Allah da ba hujja kuma ba akan ilimi ba, wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta masu ayoyi bayyinatin bayyananu da ke cikin Qur'ani, ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, kana ganin alamar kyama da rashin so da rashin ƙauna a cikin fuskokin wanda suke kafirai, ba sa son a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minu bil akhirah. Duk sanda aka ambaci Allah, zukata wanda ba su yi imani da lahira ba sai ta kyamaci abun. Sai ce ya kado na yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, sun yi kiris saura kiris, suna so su yi damƙa su kama masu karanta musu ayoyin namu. Sai Allah ce kul, ka tambaye su, ka gaya masu, afa unabbiukum bi sharrin min zalikum, in gaya muku abin da yafi wannan abin da kuke yi sharri? In suka ce eh, sai ce annaru, wuta ta fi duk abin da kuke ɗin nan sharri. Wa'adaha Allahu alladhina kafaru, wadda Allah ya alƙawarin daga kafirai, wa bi'sal masir, kuma tir da wuta ta zama ita ce makomar mutum. Sai ya ce mai:
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, ga misali nan an buga. Allah ya kawo wani misali, mun ji na Ankabut a cikin suratul Ankabut, mathalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya ka mathalil Ankabut ittakhadhat baitan wa inna awhana albuyut labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Nan kuma sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba mathalun, ga misali nan an buga, fastami'u lahu, ku saurare shi. Wani misali ne ya Ubangiji? Sai ce innal ladina tad'una min dunillah, waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, na shehannai da waliyai da annaba da mala'iku da gumaka da duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba, ya ce lan ya khalqu dhubaba, ba su taɓa halitta, ba sa iya halitta ko da ƙuda, ko da ƙuda. Yanzu a kawo ko da ƙuda ɗaya ce gashi in ya sai halitta shi. Shi yasa Allah yake challenge, ya ce wa man azlamu mimman dhahaba ya khalqu bi khalqi ka khalqi, waye kai zalunci wanda yake ƙoƙarin ya kwaikwayo da halitta ta, yana son shi ma ya ce ya iya halitta? Ya ce to idan haka ne, fal ya khluqu mithla khalqi dharratan, su je su halitta ko da in mutum ya isa halicci ƙwayar gero, aw dhubaban aw habba, ko kuma ƙuda. Ka je ka ce ga ƙuda wannan ni na halicce shi nawa ne, ko ka ce wannan ƙwayar geron ni na halicce ta, duk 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 allolan ku je ku tattara su in za su iya. Sai Allah ta'ala ya ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an, kuma idan da ƙuda zai zo ya kwance wani abu ko ya tsinci wani abu daga jikinsu ya gudu, ba za su la yastanqidhu, ba su iya kwato shi daga hannun ƙudan. Yanzu lokacin da aka kwantar da gawar Shehu Ɗahiru Bauchi, ko da kuke zuwa kuna neman ya taimake ku, ya ba ku arziki da wadata da wane ne, kuna gani ai gashi nan a YouTube mutane sun mai da kabarin abin bauta. A zo mutum ya mutu, in yana da halin ya taimaka, me yasa ya bari ya mutu? Me yasa? Me yasa yana da nasa ake tura shi a wheelchair? In dai har yana da ƙarfin da zai taimaki wani, kansa ya kamata ya taimaka, ya ce ba zai tsufa ba. Amma mutumin da kuna gani saboda tsufa tura shi ake a wheelchair, kuma ya zo ya mutu, kuma ka zo ka ce wai kana roƙonsa, wai shi ba mu da inda za mu je sai wajenka, kai kaɗai za ka magance matsalarmu. Don Allah yanzu wannan irin shirka, matsalar sai ya kasa magancewa sai taku, sai taku.
Wannan ai hauka ne. To a ce lokacin da aka ajiye shi, ruwan wankan da aka yi na gawa, da ƙuda zai zo ya kwanta ya ebi 'yan ruwan ya gudu, ya isa ya je ya kwato shi? Shine lan yastanqidhuhu minhu, sai ce da'afa talibu wal matlub. Kai da ɗalibin da wanda ake nema a wajensa duk sun yi rauni, dukkan su shashashu ne. Kenan da kai da shi da yadda abota ma duk kun zama shashashu. Da'afa talib wal matlub. Sai ce ma qadarullaha haqqa qadari.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce ma qadarullaha, ba su girmama Allah ba, ba su kaddara Ubangiji ba haka kadar yanda ya kamata a girmama shi. To kaga ashe fassarar da Bahaushe ke ba wannan aya ba haka take ba. Idan abu ya fasa ce ma qadarul haka qadari, wai shi yana nufi haka Allah ya kaddara. Ba haka ayan take nufi ba. Ayan tana challenging kafirin cewa ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girma. Shine ma qadarullah, ba su baiwa Allah matsayinsa ba haka kadari yadda ya cancanta a bashi. Saboda Allah ce inna Allah laqawiyyun, Allah mai tsananin ƙarfi ne, azizun kuma buwayi. A cikin suratu Zumar sai ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama saboda me? Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, ƙasa gaba ɗaya damƙa ɗaya zai mata ranar kiyama. Wasu samawatu matsawiyatun bi mene, sama kuma zai naɗe ta a hannun damansa. Yanzu in duk wannan ƙasar da muke ta takama, gidana, mota ta, kaza, Allah zai damƙe ta a hannu, to wani irin sifa za ka ba Allah kuma? Idan zai naɗa sama kamar takarda ya riƙe ta hannun dama kuma, ya za ka siffanta shi? Bai siffantuwa gare ka. Shi yasa ce ma qadarul haqa qadari, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama sa. Inna Allah laqawiyyun, haƙiƙa Allah mai tsananin ƙarfi ne, azizun kuma buwayi. Allahu yastafi min al mala'ikati rusulan.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu, shi Allah nan da ake kira ku bauta masa, yastafi min al mala'ikati rusulan, yana zaɓen manzanni a cikin mala'iku, wa minan nas, da kuma mutane. Cikin manzannin da yake zaɓa na mala'iku wanda yake aika su su kai saƙo kamar Jibril. Kaga Jibril alayhi salatu wassalam shine Rasulullah ilal mursalin, dan aikin Allah zuwa ga manzanninsa. Duk wani annabi da aka aiko, mala'ika Jibril shine dan aikin da zai kawo mai saƙo. Aikin ofis ɗin Jibril shine ya kawo saƙo wa annabawa, ko idan suka yi al'umma suka yi laifi ya halaka su. Duk wannan aikin kuma ya tsaya. Amma Allah ya ma wannan al'umma alƙawari cewa duk sanda Lailatul Qadr ya zo sai na aiko Jibril ya sauko. Duk da bai da aiki, aikinsa ya ƙare, kawo saƙo babu, ban babu sauran annabawa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. An gama ko? Sannan kuma zancen ya zo ya halaka al'umma babu, tunda annabin ku ya roƙa muku, ya roƙa mana, ya ce kar a halaka mu. Duk abin da muke, duk kwamacalan da muke, a ƙyale mu. Wallahi shi yasa a ƙyale mu. Duk wannan addu'ar annabi ce, da yanzu an gama da mu. Kai kana gane na su ke yanka mutanen nan, inda ba addu'ar annabi ba za a bar mu? Ka kalli yadda ake yanka mutane, ake wulaƙanta ɗan adam, ake zalunci. A ce mutane su ga masallaci su yanka mutane, kuma Allah ya ƙyale su in ba don annabi ya addu'a ba. Shi kuma annabi ya yi ne da hikima. Addu'ar cewa kada a halaka mu sai tashin kiyama a wa ko hukunci, saboda mai iya tuba ya tuba. Wannan shine. Amma in ba don haka ba sai ka ce kai, ai da ma dai an ɗan lallasa su. Inda a ce kowa ya laifi yana gani, da wallahi dole a ji sauna. Allah ta'ala ya ce okay, ku yi ta kwama calanku, in kun abin nan kun dawo man, in kuka dawo man zan maka hukunci. So kai ta tarawa, in Allah ya sa kafin ka mutu ka tuba, Allah ya karɓa, shikenan kuma ka sha. Wannan shine hikimar Ubangiji. To amma Jibril, tun da aikin ofis ɗinka ya ƙare, amma na yi wa al'umman Muhammadu alƙawari cewa duk sanda Lailatul Qadr ya zo, Jibril zai sauko. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku za su sauko har da mala'ika Jibril a cikin wannan dare. Kuma mala'ika Jibril yana shi ma yana da special mutane da yake zuwa ziyara. Allah ya sa muna ciki. In ya zo ya fita daga cikin gidana sai ya koma gidan ku je ziyarce ku ma. Amma ya zo ya hours, sannan in ce to a je can ga masu zuwa tafsir can, su ma a je a ziyarce su. Allah ka mana Jibril a gidanmu. Shi ya saka yanzu abin nan Ramadan na ban kwana, Kamata a ce mun tashi tsaye mu ga menene kuma ka kaɗan kara, domin idan aski ya kawo gaban goshi ya fi zafi. Yanzu mu ɗan kamar ruwa a kasuwa ta kusa tashi, za a kulle kasuwa, duk mai saye ya maza ya sai abin da yake so ya saya kafin ta tafi. So Jibril yana saukowa a Lailatul Qadri. Shi yasa ya ce yastafi minal mala'ikati rusulan, Allah na zaɓen manzanni yan aike da zai aika daga cikin mala'iku, wa minan nas, kuma yakan zaɓi manzanni daga cikin mutane kamar yadda zaɓi su Annabi Nuh, Hud da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. So cewa kai ba manzo Allah ba ne, wannan magana suke yi. Wa qala yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, ko watan kafirai sai wai kai ba aiko ka akai ba. Qul illahu shahidun baini wa bainakum wa inda Ummul kitab. Ai wanda yake da ilimin littafi ya san ce an aiko manzanni. Don haka Allah yana zaba daga cikin mala'iku da kuma mutane. Inna Allah sami'un, haqiqa Allah mai ji ne li aqwalil ibad, game da zantuttukan baye, sami'un mai gani bi amalin ga ayyukansu. Ya alam ma baina aidihim wa ma khalfahum.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da ke gaban mutane, wa ma khalfahum, da abin da suka yi a baya. Abin da muka yi a baya duk Allah ya sani, sannan abin da ya rage mana kuma Allah ya sani. Dukkan munan ba wanda yake da ilimin na kwana nawa ya rage, shekara nawa ya rage, awa nawa, minti nawa, duk yana hannun Allah, duk ya sani. Dawa dawa za a sake maimaita wannan Ramadan da shi, Allah kaɗai ya sani. Mu iyakan mu dai addu'a. Kullum ɗan adam sai da ce Allah ka maimaita mana. Amma kuma in lokacin ba a ɗagawa, ko da kuwa duk yanda Allah ke son ka ba zai ɗaga maka. Duk yanda muke son Malam Ja'far, Allah ya karɓi kayansa. Yanda muke son Abubakar Gumi, Allah ya karɓi kayansa. Yanda muke son Albani, Allah ya karɓi kayansa. Annabin fa shi da ya zo da wannan saƙon na alkhairi, duk yanda sahabbai ke son sa sai da Allah ya karɓi kayansa. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu su ma za su mutu. Anas ibn Malik yake cewa lamma hajara annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin manzo Allah ya hijira ila Madina, adaa'at kulli shay, komai yayi haske. Falamma mata, amma ran da annabi ya mutu kuma azlamat kulli shay, komai yayi kuma baki kirin. Shi yasa Bilal ya ce ba zai iya zama Madina ba, ya kwashi kayansa shi zai gudu. Abubakar ce ina za ka je? Ya ce a shi ba zai iya zama ba, yana ganin za a fito a yi sallah, yana tunanin manzo Allah yana ƙasa, ba zai iya ba. Ya ce to ka tsaya. Sai ce a kana tsaye da ni don ka sayi ni matsayin ba. Ya ce a to tafi tafi tafi, kar ka ɓata man lada. Ya tashi ya koma Basra ya zamansa. Zamanin Sayyidina Umar, Umar ya ce don Allah Bilal ya zo ziyara. Ayan kai mafarki ya Bilal ya yi mafarki. Ya ce ya Bilal, mata nasiyal habibu habiba, yaushe masoyin manta masoyinsa ne, amma ta zo rana lokaci ya da kamata ka ziyarce mu. Bilal yana tashi daga mafarki sai na ɗauka ya zo Madina. Ran da ya iso, Umar ya matsa sai ya kira sallah. Yana hawa ya fara kiransa ya fashe da kuka. Madina da kaka san an yi sabuwar mutuwa kuma kowa yana ganin manzo Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam. Ya alam ma baina aidihim wa ma khalfahum wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah dukkan al'amura suke koma. Sai ya ce mai
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya kun duka imani, irka'u, ku zo ku yi ruku'u, wasjudu, ku yi sujada, bi ma'ana ku yi sallah, wa abudu rabbakum, kuma ku bauta wa ubangijin ku, waf'alul khaira, ku aikata ayyukan alkhairi, la'allakum tuflihun, domin ku samu cin nasara duniyar ku da lahirar ku. Wannan ita ce sujuda ta biyu. So akwai buƙatar ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd, ga wanda ba zai iya sujuda ba. Mun yi bayanai na sujudai, ita ce ta takwas a cikin jerin surorin da muka karanto masu sujuda. Wannan ita ce ta biyu a cikin suratul Hajji, kamar yadda manzo Allah ya ce fuddila suratul Hajji bis sajadatayn, an fifita suratul Hajji sujudai guda biyu, ɗaya a aya ta 19, ɗaya a aya ta 77. Faman lam yasjuduhuma, duk wanda ba zai yi sujuda ba, fala ya qara'aha, kada ya karanta ta. Wajahidu fillahi haqqa jihadi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول.
مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Wajahidu fillahi, kuma ku yi jihadi, ku yi ƙoƙari wajen abubuwan da Allah ya saka ku na addini, haƙƙa jihadi, iyakar watan ƙololuwar ƙoƙarinku. Huwa shabakum, Allah shine fa wanda ya zaɓe ku, ya sa muku suna musulmi. Gashi nan sai ya ga dama za ka yi musulunci. Wani gashi ya tashi a gidansu musulmi kuma sai ya zama kafiri. Wani kuma gidansu duk kafirai kuma sai a zaɓe shi ya musulunci. Wasu kuma duk su dace duk musulmi. So wannan zaɓen Allah ne, huwa shabakum, shi ya zaɓe ku ya samu ku wannan suna. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, kuma ya sanya muku wani kunci a cikin wannan addini. Ba wata ibada ke da kunci a ciki. Azumi dai bai ce a yi watanni rabi ba, ana azumi saura rabi a yi shida ana sha. Ya ce a cikin wata 12 ku cire wannan wata guda ɗaya ku yi man azumi a cikinsa. Azumin ma kuma bai ce a yi watan ba a ci ba, sai ce a in rana, in alfijir ya fito a daina ci da sha har sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi a ci a sha a yi duk abin da ake yi, sannan in rana ta abin nan, in alfijir ya fito kuma a daina. Shi ma kaga babu kunci a ciki, ko ba haka ba? Kuma sai ya ce to in lalura ta kan fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance maras lafiya ko mai ulcer ko mai wani ciwo da ba zai iya azumi ba, ya ce sai ya ajiye, sai ya rama wasu kwanaki na daban. A wajen ramawar kuma ba a sa lokaci ba, ba inda aka ce dole sai ka rama kafin Ramadan mai zuwa. Ana bin ka bashi ne throughout your life, amma an fi so ka rama kafin wani azumi ya zo in akwai hali. Amma in bai samu ba, ana bin ka bashinsa har zuwa ƙarshen rayuwarka. Ko shekara 100 za ka yi, ka sha azumi 10, ana bin kaɗin cikin shekara 100 nan ka rama. Ba a ce dole sai ka rama shi kafin Ramadan mai zuwa ba. Kaga wannan an baka sauƙi. Sannan ce in kana kan tafiya ka ji za ka wahala, shi ma ka ajiye. Ya ce in ka tsufa, alal ladina yudiqunu fidya, su waɗanda kuma ba sa iya sai da wahala saboda tsananin tsufa, shi kuma aka ce ku ciyar da miskini, an ɗauke maku. To gaya ma me kunci a ciki? Sallolin da aka ce guda 50 aka ba mu sauƙi, aka ce mu yi guda biyar a ba mu 50 ɗin. Kowace sallah ka je ka ƙirga minti nawa kake yi. Azhar fa minti bai wuce 10 ba, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka, kila su bayan in kayi da tsawo ta yi minti 20, in ka haɗa duka minti 60, awa ɗaya kenan out of 24 hours. To me kunci a ciki? Babu. Hajji aka ce in kana da hali ka je sau ɗaya, saura kenan, kar ka sake zuwa ma in kana so, ko ba haka ba? Zakka kuma aka ce in na baka miliyan 40 ka ba da miliyan 1. Bai ce ka ba da miliyan 10 kamar da aka yi wa Yahudawa. Su a shari'ar Annabi Musa miliyan 10 za ka bayar, 1 over 4 ake bayarwa. Amma da aka zo addini Musa ce mu ba da 1 over 40. Me laifin Allah a ciki? Shi yasa ce bai sa mu na kunci a cikin addini, babu kunci a ciki. Ba inda addini in kaga ka shiga kunci to ka shiga bid'a. Inda kaga kana wahala to kai ka wahal da kanka. Amma addinin musulunci babu kunci a ciki. Wani ya zo ce, ya Rasulullah, me Allah ya wajabta mini? Ce salloli guda biyar, azhar, la'asar, magariba da isha'i. Ya ce akwai wani abu bayan sa? Ce sai in kaga dama ka yi nafila. Sai ya ce sai me? Ya ce azumi watan Ramadan. Bayan shi fa? Ya ce sai kaga dama ka yi nafila. Ya ce sai shi sai me? Ya ce hajji. Sau nawa? Ce sau ɗaya. Bayan shi fa? Ya ce sai in kaga dama ka yi nafila. Ya ce sai me? Ya ce zakka, in ka samu nisabi ka ba da 1 over 40. Bayan shi ce in ka ga dama ka yi sadaka. Mutumin sai ya ce wallahi la azidu wala anqus, na rantse da Allah ba zan ƙara ba zan rage ba, ba wata nafila. Iyaka abin da aka ce ɗin nan biyar ɗin nan zan yi azumi zan yi, amma wallahi komai ba zan ƙara ba. Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga dan aljanna gashi nan inda ya cika alƙawarinsa. To me ƙunshi a ciki? So nafiloli ganin daman mu ne, neman kusanci ne. Duk wannan su qiyamul layl, qiyamu wane ne, dukkan su nafiloli ne, ba wanda yake wajibi. In ka ga dama kai kwanciyarka baka yi ba don kanka, ka je neman lada ne. Amma in ka ga dama ka kwanta, Allah ba zai ce don me ba. Idan Ramadan ya wuce ba wanda zai tambaye ka don me ba kai azumi ba har shekara ta zagayo. Haka ma idan ka je aikin haji kana da hali sau ɗaya, ba wanda zai ce don me baka koma ba. So kaga dukkan wannan rayuwar babu kunci a ciki. Shine ma'anar ma wa ma ja'al alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya muku wani kunci a cikin wannan addini na musulunci ba. Millata abikum Ibrahim, addini ne, hanya ce ta babanku Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina, shi ya baku wannan suna na musulmi.
To a nan malamai suka ce, shin huwa ɗin nan Allah ake magana ko Ibrahim? Shine tambayar. Suka ce Allah da shi ya sa sunan, amma wane ne? Idh qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Yace ya Ibrahim, ka miƙa wuya mana. Sai ce na miƙa wuya ga Allah ubangijin halittu. Shine ma'anar Islam. Al-islam al-istislam li awamirillahi tabaraka wa ta'ala wa nawahihi. Ka miƙa wuya, ka yi umarninsa, ka nisanci haninsa, shikenan. Shine musulunci, ba komai ba, shine musulunci. To tunda kuwa aka ce aslim, ka miƙa wuya Ibrahim, qala aslamtu li rabbil alamin, ayan na iya ɗauka kenan shi yasa sunan musulunci, ko ba haka ba? Amma in aka koma ga asali, ai al-islam mushtaqqun min salam, an ebo sunan daga sunan assalamu. Assalamu kuma suna ne nawa? Na Allah. Me ma'anarsa? Mai bayar da aminci, shine assalam. An gane? Anta salam, kai ne aminci, wa minka salam, kuma aminci da gare ka ake samunsa. Sai ce to tunda sunana assalamu, mai ba da aminci, wanda ya bani, wanda ya bauta man, zan bashi aminci. Don haka addinin da ya ke yi sunansa al-islamu, addinin samun aminci. Shi kuma mai yin addinin sunansa al-muslim, wanda aminci na ya tabbata gare shi. Shikenan. Kaga dukkan sai ɗauki fassarar guda biyu. Huwa sammakumul muslimina, shine wanda ya baku sunan musulmi, min qabl, tun gabanin wannan lokaci. Wa fi hadha, a cikin wannan magana da muke yi, liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zama mai ba da shaida akan ku a ranar kiyama. Wa takunu shuhada ala nas, ko kuma ka zama masu ba da shaida akan mutane. Dukkan mu ne za mu ba da shaida akan sauran al'ummomin da suka gabata. Duk al'ummar da suka gabata, mutanen Annabi Nuhu, Annabi Lut, annabi, mu za mu ba da shaida. Idan al'ummomin suka ce ba su zo ba, ba su kama sako ba, sai a ce waye shaidan ku? Su ce ummatu Muhammad. Yashhaduni Muhammadun wa ummatu. Annabi Muhammad da shi da al'umma su ne shaidu mun kai sako. Sai a tambaye mu, ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar annabi, atashhaduna an la anna Nuhan qad ballagha risala? Kuna da shaida, kuna iya ba da shaida cewa Nuhu ya kai sako da Hudu da sauransu? Eh, ya Ubangiji, mun shaida. To ai ba kai zamanin su, ya kuka ku sani? Faqad anzalta ilaina kitab, ai alaina kitab, ka saukar da Qur'ani akan mu, ka ba mu alqur'ani. Wa dhakarta fihi ma huwa yakfi, ka ambaci abin da ya isa ya ba da shaida. Laqad arsalna Nuhan ila qaumi, inna arsalna Nuhan ila qaumi fa qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Wannan ma kaga shaida ne. To kaga yanzu ya samu shaida. To shine sai Allah ta'ala ce in mun ba da shaidar mu, kuma waye shaidar mu ne? Mu ɗin nan adalai ne kafin a karɓi shaidar mu. Sai ce Annabi Muhammad shine mai ba da shaida, shine liyakuna rasulu shahidan alaikum, domin manzo Allah ya zama mai ba da shaida a kanku, wa takunu shuhada ala nas, ko zan masu ba da shaida akan sauran mutane. Shine ce a cikin Suratul Nisa, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya al'amari zai kasance idan muka zo da shaidu ga kowace al'umman ta gabata, al'umman ka kenan za su ba da shaidu, sannan mu zo da kana ba da shaida akan waɗannan al'umma naka. Shine wa takunu shuhada ala nas fa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah kuma ku bayar da zakka, wa atasimu billahi, ku yi riko da Allah, ai wa atasimu bi dinillahi, ku yi riko da addinin Allah. Huwa maulakum, shine majibincin al'amarin ku, shine mai gidanku. Allah shine mai gidanmu. Fa ni'mal maula, kai ma dalla da shi mai gidan namu, wa ni'man nasir, kuma dalla shi mai taimakon mu. Wannan shine ƙarshen Suratul Hajji. Insha Allah gobe za mu shiga Suratul Mu'minun, mu ga kuma me za mu iya karanta kafin ranar Saturday da za mu rufe tafsir insha Allah rabbul alamin. Muna roƙo Allah ta'ala ya mana jagora. Buna mu lada suka ba mu ikon aiki da shi, kuskure mu Allah ta'ala ka gafarta mana.